To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu akan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, yau za ku ga sababbin huska tare da Sheikh Sidi Bashir. Na gani mun ja kwana kwana da kwanaki da yawa. Sheikh Sidi Bashir bai zo ya yi karatu ba, ba laifinsa ba ne, laifin taurina ne. Domin Sheikh Sidi Bashir yana cikin malluman da ko a bacci ka tashe su akwai wani fatawa ko mene, wallahi za su zo su bayar a gwargwadon irin ilimin da Allah ya yi musu. Alhamdulillahi, Sheikh Sidi Bashir ya kawo mana ababa daban-daban da yawa. Har wa yau Sheikh Sidi Bashir, Sheikh Dahir Umar Suleiman Bauchi, Sheikh Alkanawi Al-Iraki, wallahi duniya tana yi musu godiya. Ba dai su suka kafa shi'anci ba, su nuna mana shi'anci tana nan tun a kan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa Imam Ali, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kan kansa ya yi shaida a bakin Annabi aka cewa shi'atul Ali da sauransu. Amma ko kana so ko baka so, 'yan shi'a su samu wasu walwala a jikinsu, su fito suna murna, suna iya buga ƙirji a yanzu, albarkan wayannan bayan Allah ne su ukun nan. Gaskiya a da dai mun san 'yan shi'a, in an ce musu 'yan shi'a ɓoyewa suke, suna takiya, ba sa yadda, saboda an shiga zamanin da kashe su ake yi a cikin Najeriya. In sun tara taro za su sha, za su kai musu bamamai, in bindiga ne ko menene, kana ganin irin walakancin da ake yi musu. To amma wayannan bayan Allah sun zuwa kan wannan shafi da zage-zage, amma haƙuri a zage su a sogo kai. Ko ni a da wallahi ina zargin su da wasu ababa. To amma manya na cewa wai duk abin da ba Allah ciki wallahi bai karko, saboda ko kayi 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 ƙarshe ka bari. Amma duk abin da akwai Allah a ciki, wallahi kai ke ganin kana yi, amma a Allah yake maka aikin. Kana yi amma Allah yake maka aiki, shi kaga wannan abu zai karko. Shi yasa godiya muke musu sosai, duk a zage su, a yi musu dariya, su zo suna zuwa kan nan ana dariya a zage su, amma hakurin su ya sa har yanzu ga sun cimma gurin su kan abin da suke buƙata, su iya su wayar da jama'a kai, su nuna wa jama'a cewa a'a, shi annan ba mummunan abu ba ne. Abin da ake faɗa a kansu, bi ma'ana opponents su ke yawan faɗa, kuma yawancin ababa da yawa da ake faɗa kansu in ka bincika ma ba musulmai ba ne, kuma yawancin kuma yan waye musulmai ne. Kai ya kai zamanin da wallahi in ka zo kana mutum na gidan annabi fa, amma mutum na tsoro ya buga ƙirji ya nuna yana son na Fadima ko sai na Hassan da Husaini, da ya zo yana wani wake wake kai, hatta masu bege yawanci da ya fara bege da ya shiga kan yabo na Fadima ko Hassan da Husaini ya ce a wannan dan shi'a ne, a wannan dan shi'a ne. Amma yanzu kana ganin mutum na iya buga ƙirji yana irin wayannan, yana nuna musulunci ne. Alhamdulillah, Allah ya saka musu da alkhairi. To za mu shiga kai tsaye a wannan topic da malam ya kawo mana, bi ma'ana shi'anci jiya da yau. Shi'anci a jiya da yau. To astaghfirullah lazim, astaghfirullah lazim, astaghfirullah lazim, Allah ka yafi mini. A topic din taken shi'an na baki na da yawa. To Allah ya taimake mu haka. To alhamdulillah. Shayi ya kawo mana topic mai take Yahudanci jiya da yau. Yahudanci a jiya da yau. To me shayi yake nufi da Yahudanci a jiya da yau? Insha Allah ku za mu ji a cikin karatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Maulana Shek.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa akrim ala khairi khalqika Muhammadin fatihin lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi al-athhar al-akhyar al-ma'sumin wa ala ashabihi الكرام المنتجبين الميامين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد, ‘yan uwa masu bibiyar wannan makaranta mai albarka, muna ƙara buɗewa da yi muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda shugaban makaranta ɗin ya fara gabatarwa, tsawon lokaci ba a ji mu a wannan saha ba, wannan kuma ya faru saboda uzururruka tun daga hutun azumi da aka tafi. Alhamdulillah, Allah ya ƙaddara kuma mun sake dawowa, shi ma za mu ci gaba da amfanuwa da wannan makaranta gwargwadon yadda dama da kuma hali ya bayar.
Insha Allah.
A da farko, Sarki Zaki, ina so fara buɗewa da taya al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, musamman mabiya Ahlul Bait salamullahi alai, ta munasabar Idil Gadir da ya wuce a cikin 'yan kwanakin nan 18 na Zulhijja, ranar da aka yi tansibin Amirul Muminin salamullahi alai a matsayin maula na kowane mumini da kuma kowace mumina, a shahararriyar ƙaul na manzon Allah, man kuntu maulahu fa hadha maulahu.
Sallallahu.
Muna fata Allah ta'ala ya bar mu ƙarƙashin su, Allah ta'ala ya sa mu aiki da abin da suka zo suka bar mana shi, Allah ta'ala kuma ya haskaka wannan haske nasu gabas da yamma, kudu da arewa.
Amin. Amin.
Alhamdulillahi alladhi ja'alana min almutamassikina bi wilayati amiril mu'minin salamullahi alaihi.
Amin.
Bayan wannan, Sarki Zaki, wannan maudu'i da muka kira shi da Yahudanci a jiya da yau yana da alaƙa da abin da ke faruwa a duniyar mu a yau, wanda yake da alaƙa da waɗannan Yahudawan na Isra'ila.
Na'am. Mm.
Da haka muka ga dacewar mu ɗan yi waiwaye, mu duba mu ga shin wannan Yahudawan da wannan rikicin yau ne ya fara tsakanin shi da waɗanda ake cewa musulmi, ko shekaran jiya, ko kuwa wani abu ne wanda yake da asali da tushe, sannan ko mene ya haifar da shi.
Mm. Na'am.
In muna da lokaci mu kalli abin da yake faruwa a halin yanzu. A gurguje, Sarki Zaki, su da yawa mutane sukan ji an ce Yahudu, Yahudu, Yahudu. Waƴannan Yahudawan ƙabila ce, kuma suna tikewa zuwa ga wato Yahuza. Wasu malaman tarihi ma suna cewa shi wannan Yahuza ɗin ɗan Annabi Yaƙub, ɗan uwan Annabi Yusuf.
Su Yahud kenan.
Eh, su Yahudu ba?
Okay, asalin su inda suka fara kenan.
Asalin su kenan.
Okay, na'am.
‘Ya'ya ne da jikoki da suka fito daga tsatson ɗan Annabi Yaƙub, ɗan uwan Annabi Yusuf da ake ce ma Yahuza.
Na'am.
Za ne ƙarshe, yau da gobe wasu malaman suka ce sai ake cewa Yahuza.
Mm.
Ya koma Yahud, ya zamanto shahararren laƙabin shi wannan ɗan Annabi Yaƙub ɗin Yahuza ake ce masa Yahudu. Sai ya zamanto duk wanda ya fito daga cikin tsatsansa, ‘ya'ya da jikoki, ake ɗabbaƙa mishi wannan laƙabin, shi ma a ce Yahudu.
Na'am.
Za a ji ana cewa Bani Isra'il, shi kuma Isra'il ɗin suna ne na Annabi Yaƙubu ɗin. Annabi Yaƙub alayhi salatu wassalam shi ake ce ma Isra'il. Da haka in aka ce Bani Isra'il ana nufin ‘ya'ya ko zuriyar shi Annabi Yaƙub alayhi salatu wassalam.
Na'am.
Da shi kuma wannan Yahuza ɗin yana daga cikin waɗannan ‘ya'yan nasa guda 12 ‘yan uwan Annabi Yusuf, wanda su kuma suka tafi suka tike zuwa ga Annabi Ishaq da ɗan Annabi Ibrahim salamullahi alaihi. Da kana iya cewa su tsatso ne da suke tikewa zuwa ga Annabi Ishaqa.
Na'am.
Domin me? Shi Annabi Ibrahim, Alƙur'ani ya riga ya gaya mana, shi ba Bayahude ba ne kuma shi ba Banasare ba ne ba. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Haka Alƙur'ani ya tabbatar.
Mm.
To amma ya haifi 'ya'ya guda biyu, wayannan 'ya'yan nasa akwai Annabi Isma'il, sannan kuma akwai Annabi Ishaqa. Da haka duk annabawan Allah sun fito ne daga tsatson Annabi Ishaqa.
Dukkaninsu annaba suka tafi fitowa daga kan shi Ishaqa din, aka tafi kan su Yakubu, aka tafi kan su Yusufa, har aka taho kan su Nuhu da Musa da Isa, duka ƙarƙashin zuriyarsa ne.
Duka Ishaq ne.
Duk wannan yana daga cikin abin da ya musu gururi da suka ga cewa Allah yana ta cire annabawa daga kakansu Annabi Ishaqa, kuma kowane annabi ya zo yana musu bisharar cewa akwai annabin ƙarshe, shine mafificin annabawa, ga girma ga daraja ga isassa, in ya zo ku bi shi.
Okay. Mm.
Sai suka yi ta kwaɗayi, suka yi ta murnan cewa mafificin annabawa khatamul anbiya zai fito daga tsatsansu, saboda duk daga tsatsansu ake fitarwa.
Na'am.
Kuma littattafansu duka Attaura da Linjila sun ba su labarin ga waje inda za a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ya haifar manya-manyan malaman su wanda suke kwaɗayin haka suka bar garuruwansu na nan inda suke zaune yankin Palestine, suka koma Jaziratul Arab, Madina, Yasrib, saboda su je can su haifi wannan katimul anbiya din ya fito a cikin su, an ce musu ga wajen da za a haife shi.
Oh, na'am. Na'am. Na'am.
Da haka wannan ya sa suka yi hijira suka koma Madina, suka zauna suka yi ta hayayyafa suna rayuwa.
Allah.
Khazraj, Aus suna rayuwa tare da su. Ana nan ana nan, Allah cikin hikimarsa sai ya ki fitar da manzon Allah daga tsatson Annabi Ishaqa, sai ya fitar daga tsatson Annabi Ismail.
Allahu akbar.
Wannan yana daga cikin abin da ya sa suka bijire. Ya duk annabawa za su fito daga kakanmu, wannan da ya fi kowa, wannan da kowa aka ce a bi shi, shine komai a wurin Allah, kuma sai ya fito daga wannan kabilar kaskantacciya wacce take rayuwa a Sahara, wacce ba ta da kowace wayewa.
Am Maulana, eh eh Maulana Maulana ya haƙuri. A isan nan da kai wallahi ta wani daɗi sosai.
Na sarki.
Bi ma'ana duk annabawan kaf sun gaba ɗaya sun fito, misali Annabi Ibrahim shine kaka, shine jigo. She ya haife biyu, Ismail da Ishaq. Sauran annabawan duka sun fito ga tsatson shi Annabi Ishaq ne.
Na
To sai manzo Allah ya fito a sassan Ismail.
Ismail.
To bi ma'ana shi kaɗai ya fito a sassan Ismail, ko dai akwai wanda aka yi su a sassan Ismail, ko dai a'a shi ɗaya kawai ya fito a sassan Ismail?
Eh. Daga Annabi Ismail ba ƙara yin wani annabi ba a wannan zuriya sai manzon Allah.
Allahu akbar. Okay, a dole akwai rikici. Dole akwai rikici. Na'am, na'am, na'am.
Ka gane? Irin yayi kamanceceniya da yau wasu daga cikin salafawa suke cewa imaman Shi'a gabaki ɗayansu, kaga Imamu Ali sai ya haifi Hassan da Husaini.
Eh, okay,
Amma imaman gabaki ɗaya dukkanin suka fito daga me? Daga al-Imamu Husaini, ba su fito daga Imamu Hassan ba.
okay.
Wanda wasu ke jifa suke aibata, ai ba ma masan Hassan din, wannan mun sha magana akan shi, ba shine mahallin shahidin ba.
Mm.
Amma Yahudawa sun yi tsammani cewa tunda annabawa shi ƙarni bayan ƙarni, lokaci bayan lokaci, duka zuri'arsu ne, tun daga kan Annabi Ibrahim ya haifi Annabi Ishaqa, Ishaqa ya haifi Yaquba, aka yi ta tafiya Annabi Yusufa, har aka zo kan Annabi Isa, wanda ya yi musu bishara da cewa lallai annabin ƙarshe, Annabi Musa ya tabbatar musu shine za a bi. Duk sun ga wannan muwasafat ɗin a cikin Linjila da Attaura, har da inda za a haife shi.
Mm.
Suka yi cincirindo suka kuma birnin Yathrib, Madina kenan. Allah kuma bai kaddara zai fito daga cikinsu ba, sai ya fito daga zuriyar Annabi Ismail, wanda su kuma tsatsansa Larabawa ne.
Na'am.
Da aka yi suka wannan kaskantacciyar kabilar da take rayuwa a Sahara, babu wanda ya santa, ba su da kowa, ba su da komai. In ka cire Annabi Ismail ba wani shahararre fitacce da aka sani, amma a ɗauki wannan gundume mai kyautar a ce wannan hasken limamin annabawa da manzanni gabaki ɗaya a ba su, sai hasada ta fasa.
Ya fito daga mm.
Wannan yasa da yawansu suka ƙin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu.
Dan haka nan daga wannan lokacin suka ɗasa ɗamba na gaba da yaƙar me, da yaƙar musulunci da musulmai, waɗanda duk suka jingina kansu zuwa ga addinin da manzon Allah ya zo da shi, to za su yaƙe shi, ya zamanto maƙiyinsu. Da haka tun wancan lokacin Suka fara yaƙar manzon Allah.
Eh, Okay.
Babu irin tub da ba su ba, babu irin makircin da ba su yi ba, a halakar da manzon Allah, a cutar da manzon Allah, wannan addinin bai samu ci gaba ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma Allah ta'ala ya ta karya su. Shi sa ga Allah ta ba da labarin su, bani Isra'ila ya bani Isra'ila. Sannan a duniya da wahala ka samu wata halitta da Allah ya yi a wannan doron ƙasan cikin mutane wanda Allah ya yi musu gata, ya mutunta su, ya darjata su, ya ɗaukaka sunansu irin Yahudawa wanda ake cewa bani Isra'ila.
Sosai.
Allah ya musu duk ni'imar da ya kamata bawa ya mishi, a mishi.
Sosai.
Allah ya girmama su, ya ta turo annabawa a cikinsu.
Haka ne.
Daga cikin kissa an ce a rana guda wani lokacin Banu Isra'ila suna iya kashe annabawa sama da 70.
A rana ɗaya.
Rana guda. A turo wannan su kashe, a turo wannan su kashe, a turo wannan su kashe, wannan ya musu da'awa su kashe shi. Ka kalli kissoshi na Alƙur'ani
Wato shai Allah ya an yi lokacin da Allah ya turo annabawa, bi ma'ana a rana ɗaya annabawa sama da 70 kenan.
sama da 70 a cikin Yahudu, kuma suna kashe su. Wannan yana tashi ya ce musu ku zo ga abin da Allah ya ce za su kashe shi.
Allahu akbar.
Wancan shi ma ya tashi haka, a rana ɗaya suna iya kashe annabawa wanda suka yi musu kira zuwa ga umarnin Ubangiji.
Kuma dukkan annabawa ne.
Na?
Kuma dukkan su annabawa ne.
Dukkaninsu annabawa ne.
Allahu akbar.
Don haka nan suka yi kalli yadda Alƙur'ani suka yi ta wahalar da Annabi Musa.
Haka.
Su ce ai musu kaza, ai musu, amma ba za su imani ba. Su ce ai musu kaza, ai musu, amma ba za a yi musu ba. A saukan musu da abinci daga sama, ma'ida minas sama'i. Sarki zaki, gasasshen nama da zuma daga sama. Su wai sun gaji da shuka, sun gaji da noma, a gaya wa Allah in dai da gaske ne a kawo musu abinci daga sama. Allah kuma ya amsa dan su imani, aka riƙa saukan musu da wannan kaɓaki din. Ka kalli yadda Fir'auna ya riƙa azabtar da su, ya riƙa wahalar da su, ya bautar da su. Aka turo Annabi Musa ya tsere da su, amma duk wannan wahalhalun da ƙarshe suka kafircewa Annabi Musa, ba su yi imani da shi ba.
Haka.
Da haka su Yahudawa tun asali abin da suka ɗauka a aƙidarsu, abin da suka fahimta shine babu wata halitta da take da matsayi a wurin Allah sama da su. Sun fi kowa, su ne masoyan Allah. Su suna ganin ma su ‘ya'yan Allah ne. Irin soyayya, irin gata da darajar da Allah ya musu, suke ganin su ‘ya'yan Allah ne. Domin idan ba wato irin gatan da uba zai wa ‘ya'yansa, irin shi ko sama da shi ne Ubangiji Maɗaukakin Sarki yi wa waɗannan bani Isra'ila ‘ya'yan Annabi Yaƙub.
Mm.
Amma me ba su yi imani ba.
Na'am.
Suka kafirce. Suna ganin duk wata halitta a aƙidarsu Allah ya halicci mutane ne domin su zama bayinsu, su yi musu hidima. Don haka nan suna iya yin komai ga duk wanda yake ba Yahudi ba. Akwai wani ɗaya daga cikin manyan-manyan littafansu, At-Talmud. At-Talmud littafi ne waɗanda su Yahudawa suke kafa hujja da shi. Suna cewa maganganun annabawansu ne a ciki.
Na'am.
Don haka nan a ciki suna cewa ga kaɗan daga cikin abin da suke faɗa. Suna cewa annal yahudi juz'un min Allah. Suka ce shi ba Yahuda duk inda yake wani yanki ne na Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Wa man daraba yahudiyya, suka ce duk wanda ya daki ba Yahude, fa ka annahu daraba al-izzatal ilahiyya.
A'udhu billahi.
To kamar ya daki izza ce ta Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Wa sha'bu mukhtar humul yahudu faqat.
A'udhu billahi.
Babu waɗansu mutane zaɓaɓɓu face Yahudawa, su kaɗai ne zaɓaɓɓu a wurin Allah. Yace wa amma baƙi shu'ub fahum haiwanat. Yace duk sauran halittu dukkaninsu dabbobi ne.
A'udhu billahi.
Wannan shine abin da ke cikin Al-Talmud, wanda littafi ne kamar yanzu a cikin musulmi ka ce Alƙur'ani. Suka ce wa yutabar al-yahud gairal yahud a'da Allah. Duk wani ba Yahudi yana ɗaukar duk wanda ba Yahudi ba a matsayin maƙiyinsa. In dai kai ba Yahudi ba ne, to kai maƙiyi ne a wurinsu.
Wannan gaskiya ne.
Wala Talmud an yashfaqa yahud ala adaim. Shi wannan littafin nasu Talmud bai halatta musu Su ji tausayin duk wani wanda ba Bayahude ba. Da haka za ga ba su da imani, ba su da tausayi, ba su da kafa akan duk wanda ba su ba. Wa yalzamul Talmud Isra'iliyin, sannan shi wannan littafin dai nasu at-Talmud ya lazimta wa su bani Isra'ila bi an yakunu danisina ma'ad danisi, su masu wato tuggu akan duk wanda ba su ba. Wa yamna min tahiyyatul ghairil yahud, hatta gaisuwa suka ce duk wanda ba Yahude ba kada a gaida shi, illa an yakshau dararu, sai dai in sun kana a matsayin ka na Bayahude, lokacin da aka halatta maka ka gaishe da wanda ba Bayahude ba, sai idan ka ji tsoron zai iya cutar da kai, to sai ka ɓoye mishi, sai kai masa taqiya.
Suna taqiya.
Dan kada ya cutar. Eh, sai kai masa taqiya dan kada ya cutar da kai. Wala yajizuna sadaqa ala ghairil yahudi, baya halatta a ba da sadaka idan ba ga Yahude ba. Wa yajuzu lahum sarqatu mal, kuma ya halatta ka saci dukiyar duk wanda ba Yahude ba, ka ƙwace ta, domin bayinka ne, su dabbobi ne, ba su da wata kima a muƙabilinka. Wa gishahu, zaka iya mishi algus, ka ha'ince shi. Kama anna alal ummiyina an ya'malu walil yahudi an ya'khudhu nataj hadha al-amal. Duk wanda ba Yahude ba shi zai yi aiki, zai yi hidima, hidimar aikin kuma tana komawa zuwa ga Yahudi. Su za su yi noma, noman abin da aka samu a noman Yahuda za su yi amfani da shi.
Shayi, kaga wallahi abin da kake karantawa, wallahi na gani a aikace. Abin da sa nake cewa na gani a aikace, shayi, akwai inda kake tare da Yahudawa. To ba Yahude in ya ji, bi ma'ana in ka buɗe shago ko kuma akwai shago shi, bi ma'ana kamar misali ba Yahude na Kano, yana Bauchi, yana live Bauchi, kaga kan da Bauchi yake, duk kayan abincin da yake buƙata ana sayarwa cikin Bauchi, amma zai iya ɗauki mota ya yi tafiyan kamar wurin awa 5 ko 6, ya je wurin ɗan uwansa ba Yahude a Kano, ya je ya siya irin kayan da kuke sayarwa, ya je su da yawa ya ajiye yana ci, in ya ƙare ba zai taɓa siya a wurin ku ba. She je can wurin wannan ba Yahude, in kaga ya sai abu a wurin ku, ko da abin ₦1 ne, in zai saya, gwammace da ya doki motar 5,000 ya je can Kano ya je sai abin ₦1 ya dawo. In dai kaga ya sai abu a wurin ku, to ya sai a wurin ɗan uwansa ba Yahude ne, ba zai taba sai abu. Yanzu maganan kan ga ya bar na gaskata, wato a na karanta musu ne a cikin littafi.
Wannan ita ce aqidar su, shine a littafin su, a haka aka gina su, a haka suka rayu tun na farkon su. Ba wai ne wannan aqida ce da salsala.
Na'am.
Kamar yadda yanzu da aka samu musulmi da tausayi da kawaici da yafiya da kyautatawa, ba yau ya samu ba. Aqida ce ta musulunci tun fil azan haka aka gina musulmi akan ta. Da haka duk musulmi zai siffanci da wannan. To haka nan Yahudawa suka gina akan wannan ɗabi'unsu, kowa bawansu ne. Wa yajizu Talmud at-ta'addi ala arad al-ajnabi. Wannan littafin nasu ya halatta musu cewa suna iya keta alfarmar duk wani wanda yake ba su ba. Da haka za su iya mata fyaɗe babu komai, suka ce li'annal mar'ata in lam takun yahudiyya fa hiya kal bahima. Duk wata mace in dai ba yahudiya bace to dabba ce. Da haka ka keta alfarmarta, ka ci zarafinta, kai keta komai nata na mutunci, wannan ba komai ba ne ba, kai daidai. Walil yahudi alhaqqu fi iktisabi ghairi yahudiyat. An gaya musu cewa ba Yahudi yana da haƙƙi yayi kuma fyaɗe ga duk wacce ba Yahudiya ba, babu komai. Da haka za ga sun samu dama bayan su kashe, su kulle, su azabtar, in za ka samu mata suna cin mutuncinsu, suna cin zarafinsu. Wannan ya faru a wurare daban-daban a yau da muke tare. To wannan tun asali haka suke. Wala yajuzu lil yahudi ash-shafaqatu ala gari, bai halatta ga duk wanda yake ba Yahudi ba ya ji tausayin wanda ba shi ba. Wala yuhrim alal yahudi an yun wa yuhrim alal yahudi an yunji gairahu. Sannan an haramta wa kowane ba Yahudi ya ceci ko ya taimaki wanda ba Yahudi ba. Maganganun suna da yawa. Wannan haka Yahudawa suka ginu tun daga aƙidarsu ta farko, kuma haka suka massala.
Suka ci gaba da cutar da manzon Allah da sahabban manzon Allah da duk wanda ya jingina kansa zuwa ga wannan addini na musulunci. Yahudawa suna da wannan makarun da makida da kaidin da a duk lokacin da suka damu dama, in dai ka jingina da sunan musulunci, to za ka samu cewa Yahudawa ba sa ƙaunar ka, ba sa ga maciji da shi. Wato wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa unsuriya, cewa su su kaɗai ne mutane, su su kaɗai ne ‘'yan adam, kowa bawansu ne, kowa banza ne, kowa ba komai ba ne ba, su kaɗai ne suka isa, dole ne a yi musu hidima sai abin da suke so. Tun farkon su har yau kuma haka nan suke. Sannan cikin abubuwan da su wayannan Yahudawan suke da shi tun daga na farkon su zuwa na yau, za ka same su suna da son rayuwar duniya, ba sa son mutuwa, suna son su rayu, saboda a tunaninsu su Allah ya halicce su ne domin wannan kayan alatun da ke cikin duniya, wannan duniyar da ƙyale-ƙyale da ke cikinta, suka ce dan su aka halicce su, don haka dole su amfani wannan abin, don haka babu tunanin mutuwa a cikinsu.
Na'am.
Domin duk ko yau ko ba Bayahude ba, gwargwadon yadda zuciyarka take kwaɗayin ƙyale-ƙyalen duniya, za ka ga gwargwadon kuma yadda kake tsoron mutuwa.
Haka ne.
Domin wanda yake zuciyar shi ta cika da son ƙyale-ƙyalen duniya da abin da ke cikinta, za ka ga lalle ba zai so mutuwa ba. Domin gani yake babu wani sama da wannan daɗi ɗin.
Wannan gaskiya.
To za ka same su ba sa son mutuwa Yahudawa. Sannan kuma su ba su yi imani a littafinsu cewa bayan wannan rayuwar za a mutu a je a tashe su ba.
Ah,
Sun ce
babu kiyoma.
cikin wannan attaurar tasu muharrafa wacce aka jirkita ta, aka jirkita, malaman suka jirkita musu, an faɗa musu cewa wannan rayuwar ta duniya ita ce kaɗai rayuwar ɗan adam. Don haka ku miƙe ƙafa, ku sheƙe ayarku, babu wani ba'as, babu wata alƙiyama.
Kai ba su karanta a tauran da Annabi Musa ya kawo, domin ai shine littafin su, kaman kan da mu muke da Qur'ani.
Ai ita ce aka harrafa, sarki zaki. Ai ita ce malaman su suka jirkita ta.
Na'am.
Attaurar da Annabi Musa ya zo musu da ita daga Ubangiji, ai ba za ka samu wa'annan abubuwan a ciki ba. Ita suka jirkita, suka sanya soye-soyen su, kamar yadda aka jirkita Linjila. Za ka samu ba ita ce Annabi Isa zai ta, babu inda cikin Linjila Annabi Isa ya ce shi Allah ne, ko shi ɗan Allah ne, ko mahaifiyarsa Allah ce, ko ku yi kaza, ku yi kaza, daga cikin abubuwan da wasu daga cikin Kiristoci suke aikata da sunan Linjila ta halatta musu. So da Linjila da Attaura littattafai ne wanda asalinsu na Ubangiji ne, kutubus samawiya ne, amma malamansu na farko suka jirkita su, suka harrafa su, suka sa soye-soyen zukatansu, wannan shi ya mai da su suka ɓata, suka ƙaryata haƙiƙa.
Na'am.
Duk wanda zai bi Attaura ta gaskiya wacce Annabi Musa ya zo ita, to ba zai ƙaryata manzon Allah ba. Za ka same shi kuma dole zai zama musulmi, domin Attaura ta tabbatar cewa annabin da zai zo ƙarshen zamani ga siffofin shi, ga sunan shi, ga kamanninsa, ga inda za aka haife shi, dan haka ku bi shi, umarni ne na Attaura. Haka nan Linjila. To amma ƙiyayyarsu da bin musulunci din, da hassadarsu da hikidinsu, shi yasa suka cancanza wa'annan abubuwan, suka rufe shi, ya zamanto sun ƙaryata wannan, sun nuna cewa babu komai a cikin musulunci sai ɓarna da fasadi da sauran abubuwan da suke jinginawa a musulunci. Da haka su ba su yi imani da me da wannan a rayuwa ɗin ba, cewa bayan an tashe, bayan ka mutu za a tashe ka. Da haka wannan duniya duniyar ka ce, ƙyale-ƙyalen cikinta da alatin cikinta dan kai aka halitta, duk wata halitta bayinka ne za su yi maka hidima. Da haka suke miƙe ƙafa, suke sharholiyar su, za ga ba abin da suke ba muhimmanci sama da sharholiyar duniya. Za su iya ɓata lokacinsu, su ɓata dukiyarsu da tunaninsu da duk wani hankoransu domin me? Domin assasa da gina abubuwan jin daɗin rayuwar wannan duniya ɗin. Domin a wurinsu ita ce rayuwar ɗan adam, ita ce rayuwar mutum. Ubangiji madaukakin sarki ya ba mu labarinsu irin wannan rayuwar tasu. Allah ya sarraha mana yake cewa wala tajidannahum ahrathan nasi ala hayati wa min allazina ashraku yawaddu ahduhum law yu'ammaru alf sana. Su ne mutane wanda suka fi kowa kwaɗayin rayuwar duniya, ba sa son mutuwa. Haka nan daga cikin mushrikai za ka same su suna fatan ina ma za su rayu shekaru 1000. Domin me?
Domin wannan rayuwar tasu na ƙyale-ƙyale da madiyat na duniya kada ya zamanto ya gushe musu. Wannan yana daga cikin siffarsu. Za ka samu waɗannan Yahudawa ɗin ragwaye ne, matsorata ne tun na farkonsu. Don haka nan ba sa iya fito na fito da musulmi. Tarihi bai sajjala ba cewa Yahudawa sun fito sun yi yaƙi da manzon Allah gaba da gaba saboda ragwantarsu. Kana iya gane ragwantarsu ne, ragwantar mutum ne idan ba zai iya fuskantar ka ba, sai dai ya haɗa maka makirci, sai dai ya koma ya haɗa baki da wani a cutar da kai ta ƙarƙashin ƙasa, amma fa shi ne, amma shi ba za a ga fuskar shi ba. Wannan alama ce cewa wani rago ne.
Na'am.
Inda suka ƙware shi ne a makida da makirci da tuggu da sharri. Sun ƙware, first class ne a wannan ɓangaren. Da haka za su iya amfani da wasu gurɓatattun musulmi a yaƙi manzon Allah. Za su haɗa kai da mushrikan Makka a yaƙi manzon Allah, su ba su plan, su ba su idea, su ƙarfafe su da kayan yaƙi da madiya da dukiya, amma ba su ba za a gan su ba a filin yaƙi. Su ba za su fito a gwabza da su ba.
Na'am.
Su ba za su fito a yi fito na fito da su ba. Ba su yarda da wannan ba saboda ragwaye ne.
Na'am.
Yahudawa ragwaye ne na ƙarshen inna lillah. In kana neman ragwaye first class ka same su, su dai ba su yi makirce makircen su. Amma fito na fito ba nasu ba ne. Domin me kwaɗayin ya rayu a duniya, kai ka san ba zai so yaƙi ba.
A sosai ba zai su ba.
Wanda baya son mutuwa, ya za a yi ya so a yaƙi? Saboda shi yaƙi ɗayan biyu ne, ko ka rayu ko ka mutu.
Haka ne?
Ɗayan biyu ne. To su kuma ƙololuwan burinsu shine su rayu shekaru 1000. Ƙololuwan burinsu shine su sheƙe aya su sharholiya a wannan duniyar. Ta ya za a yi waɗannan mutanen su so a yaƙi da su gaba da gaba, a yi fito na fito da su na namiji da namiji? Ba su taɓa yi ba kuma ba za su yi ba. Haka suke a tarihi. Da haka Ubangiji Madaukakin Sarki ya tabbatar mana da ragwancinsu. Siffofin su maƙaryata ne, in sun yi magana 1000 za ka same su, ba za ka samu ɗaya ko biyu wanda suke gaskiya ba ne ba. Mutane ne masu karya alƙawari, sun yi alƙawarurruka da yawa da manzon Allah amma sun karya. Manzon Allah ya yaƙe su, ya fatattake su. Mun ga yadda aka yi a Khaibara dalilin saɓa alƙawarinsu. Da haka su za su yi alƙawari su saɓa, za su yi magana su yi ƙarya, sun ƙware a ha'inci, sun ƙware a makida da tuggu. Duk waɗannan siffofinsu ne. Mutane ne maha'inta, mutane ne waɗanda ba sa ganin ƙimar kowa, mutane ne wanda ba su yarda da kowa ba sai su, mutane ne da ba mai daraja sai su, ko kai musu biyayya ko ka zama bawansu, ko kuma su wulaƙanta ka ta hanyar tuggu da makida da makirci kala-kala da suke da shi. Tun farko haka suke ta yi, suka wahalar da musulmi, kuma har yau haka suke, kuma gobe ma haka za su kasance. Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ya tabbatar mana har abada in ka ga Yahudi ya yarda da kai, ya amince da kai, ya ja ka a jiki, to ka ba abin da yake so. Amma har abada ba za su taɓa yarda da ku ba, matuƙar ba ku yi abin da suke so ba, matuƙar ba ku bi su akan abin da suke so ba. Wannan Alkur'ani ya sarraha mana shi. Kamar yadda na faɗa, Sarki Zaki, yana daga cikin sababan da yasa Yahudawa suke gaba da ƙiyayya da musulunci da duk wanda yake da alaƙa da musulunci al-Muhammadi al-Asil, wannan hikidin nasu na hassada cewa me isa manzon Allah bai fito daga cikinsu ba. Su ne mafi kyawun halitta, su ne masoya Allah, babu halitta da ta kai su, su ne da saƙafa, su ne da wayewa. Ya za a yi a fito duk annabawa daga gare su suke, ya za a yi a fito da mafificin annabawan kuma a cikin wannan kaskantacciyar ƙabila da ba wanda ya santa, suna rayuwa a Sahara? Wannan gaba, hikidi din da hassada shi ya haifar da hallakarsu, suka ƙin imani da manzon Allah. Wannan yana ƙara irin girma da haɗarin hassada, tana iya jefa mutum cikin halaka ta dindindin.
Sallallahu alaihi wasallam.
In muka koma tarihi, me ya halakar da shaiɗan Iblis a cikin aljanna? Hassada da yawa annabi Adam ta kai shi me wannan taɓewar da duk waɗanda suke tare da shi. Wannan irin ta ce Yahudawa suka yi wa Larabawa a wannan lokaci din, har ya zamanto suna kyamatan musulunci da musulmi da duk abin da yake da alaƙa da musulunci. Sannan ta shari'a, abubuwan da musuluncin ya zo da su, ya saba da soye-soyen zuciyoyinsu. Su suna so su sheƙe aya, sai ga musulunci ya zo da jihadi. Su suna ganin kowa bawansu ne, sai ga musulunci ya zo ya ce a inna akramakum indallahi atqakum, babu yahude, babu nasare, babu larabe, ba duk ɗaya kuke a wurina.
Mm.
Su suna son daula ta more rayuwa kurin, sai gashi an zo musu a za ku ba da zakka, za ku yi kumusi, za ku yi sadaka, za ku yi kaza. Duk waɗannan abubuwan na shari'o'i da musulunci ya tare da yanzu su sai ya saba da soye-soyen Yahudawa, domin su a tunaninsu yanda Allah ya yi musu irin lokacin Annabi Musa, komai suke so haka ake yi musu. Sai suke tsammanin to wannan fiyayyen halitta ma ya kamata yanda suke so addinin ya zama haka ya kamata ya zama. Abin da suke so shi za a yi.
Ah, so.
In suka ce a yi ruwa, a yi ruwa. In suka ce kada a yi ruwa, kada a yi. In suka ce a tashi gari kaza, a tashi gari kaza. In suka ce wane, haka suka so, suka yi tsammanin, suka yi mafarkin musulunci zai zamanto haka. Sai ya zamanto ba haka ba. Musulunci ya zo da tsari, ya zo da nizami, ba mafifici sai wanda yake da takawa a wurin Ubangiji. Musulunci ya zo da tanade-tanade da yawa waɗanda su a wurinsu ya saba da interest ɗinsu. Da haka wannan ya ƙara kambama mai bayan hasada, ya ƙara kambama musu gabarsu da ƙiyayyarsu ga musulmi da musulunci tun farkon zamani. Sannan musulunci shi ya zo ne ya ƙara wa al'umma ƙarfi. Su kuma a lokacin plan ɗinsu da takɗiɗi ɗinsu da strategy ɗinsu ga baki ɗaya shine ya za a yi kowa ya zama bawansu. Ya za a yi da Rome da Farisa da su Larabawan duka su zama bayinsu. Ya za a yi su zamanto su ne super power, su suke juya kowace irin halitta, maganar su ake ji, ba wata magana wata murya sama da tasu. Sai suka ga musulunci ya zo, a'a, kowa zai iya yin ƙarfi, kowa zai iya samun power gwargwadon ijtihadinka, gwargwadon ƙoƙarinka, gwargwadon mujahadarka, gwargwadon irin kima da girma da matsayin da zaka iya samu. Allah ya ba abin a buɗe cewa kowa yana iya nema. Wannan shi ma ya ƙara musu ne, ya ƙara musu gaba da ƙiyayya da musulunci da kuma musulmi. Farkawar da musulmi suka yi ya zamanto shi ma ya haifar da gaba da ƙiyayya. A tunaninsu musulmi za su yi bacci tunda ba su da sakafa irin tasu, ba su da wayewa irin tasu, ba su da tanadi irin nasu, ba su da wayo irin nasu, da haka ya kamata ne su ci gaba a wannan rashin wayewar da duhun kai ɗin.
Mm. Mm.
Amma sai musulunci ya zo ya farkar da al'ummar musulmi cewa ku ne kuke da komai, ku kuke da Alkur'ani, ku kuke da manzon Allah, ku kuke da tanadin da duniya da lahira, kowace irin rayuwa Allah ya yi muku tanadinsa, Allah ya tsara muku, Allah ya muku baiwa, Allah ya muku hikima, Allah ya ba ku wayo da dabara, kada ku mai da kanku gidahumai, ku wayayyu ne. Musulunci duk ya farkar da musulmi daga wannan. Da haka sai suke ganin cewa wannan ma ai babban barazana ne, ya ruguza musu irin plan ɗin da suke da shi, da kuma hassada da suke wa Larabawa. Wannan baƙauyiyar ita ce wayan za a ce ita take da faɗa. Littafin da ya fi kowanne a ce yau ba da yaren mu yake magana ba, da wannan yaren na Larabci yake magana, ƙauyawa da su, ba san komai ba sai raƙuma, sai sahara, sai yaƙe-yaƙe, ba abin da suka sani, gidadawa. Haka Yahudawa suke kallon Larabawa.
Mm.
Da haka za ga tun farko sun raina su, kuma har yau za ga cewa sun raina Larabawa. Yahudawan wannan zamani ɗin ba sa ɗaukar Larabawa komai. Wannan yana da asali da tun irin wannan hasar da suka riƙa yi wa musulunci. Sannan musulunci ya zo da tauhid, ya haɗa al'umma dunƙulalliya guda ɗaya, babu rabe-rabe, ballantana wannan ba Yahude ne, wannan ba Nasare ne, wannan ba Larabe ne, wannan baƙar fata ne, wannan bawa, a'a, al'umma ce guda ɗaya. Inna hazihi ummatukum ummatan wahida. Wannan al'umma ce dunƙulalliya, haka musulunci yake. Su kuma ba haka suke so ba. Da haka musulunci ya zo ya rusa dukkan soye-soyen zuciyarsu, ba yadda suka yi tsammanin shi ba, bai zo musu ta fuskar da suke buƙata ba, suka kafirce mishi, suka yi ɗagawa, suka yi girman kai, sannan kuma suka ɗora ɗanban yaƙashi da dukkan ma'abotan shi. Duk sanda kaga Yahudawa suna yaƙar wani da kyau, in ka ba hankali to zaka samu cewa ya jingini da musulunci, ko da ko ba 100% ba, zaka cewa yana da alaƙa da musulunci.
Mm.
Hikidinsu, barazanarsu shine musulunci.
Ya za a yi su dankufar da shi, ya za a yi su busashe shi, ya za a yi su share shi, ya za a yi zamanto bai da tasiri. Tun farko haka suke ta yi, suke ta yunƙuri, Allah bai ba su nasara ba. Har yau kuma ba su gajiya ba, suna ci gaba da yi, kuma Allah ba zai ba su nasara ba.
Insha Allah.
Waɗannan, sarki zaki, su ne Yahudawa. Ban so in tsawaita, abubuwan suna da yawa. Amma dai a taƙaice abin da nake so in kai conclusion ɗin shi shine, wayannan bayan Allah da ake ce mai Yahudu, mutane ne wanda gabarsu da ƙiyayyarsu ga musulunci da musulmi amatan gaba ce da take da asali. Kamar yadda muka tsakuro kaɗan daga ciki. Mai son tafasil yana iya komawa littattafan tarihi, ga su nan burjik da yawan gaske. Da haka nan sun gaji wannan adawar da ƙiyayyar, kuma har yau a kanta suke, kuma har yanzu takɗiɗin su da tsare-tsaren su ya za a yi su tabbatar da wannan hadafe-hadafen nasu, wanda kuma wannan ba zai taɓa tabbata ba. Mafarki suke yi, hasashe suke yi, kuma hasashen shi ba zai taɓa zama gaskiya ba. Babu wata rana ɗaya da Allah ta'ala zai ɗora kafirci akan musulunci. Na'am, ko da ka gani a zahiri su suke cewa ai, suke ce ai, wannan bai nufin me kafirci ya ɗora akan kafirci, a su musulmin ne suka yi rauni.
Insha
Amma dai matuƙar musulmin za su yi abin da ya dace, za su yi abin da musuluncin ya tanada, to babu yanda za Allah ya sallada wa'annan Yahudawa a kansu. Sannan kuma ƙarshen wannan duniyar za ta ƙare ne ƙarƙashin musulunci. Wannan alƙawari ne na Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Su ba suna rigima ba ne da wannan Shi'a ne, ba suna rigima ba ne da wannan sunna ne, ko wannan batijjani ne, ko wannan baƙadire ne, ko wannan ƙur'aniyun ne. A'a, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ita suke da matsala da ita, ita suke ba sa so, ita suke yaƙa, ita suke so su kawar. Duk wanda zai kare wannan kalmar, duk wanda zai raɓi wannan kalmar, duk wanda zai kasance tare da wannan kalmar kasancewa ta gaskiya, to shi maƙiyi ne first class na waɗannan mutanen Yahudawa tun daga zamanin farko har zuwa yau, kuma har gobe haka za su kasance. Da haka ya kamata mutane su waye, kada a riƙa yaudarar mutane da cewa a'a, ai rigima ce ba ma ta shi ta musulunci ba. Akwai wani malami Ajib Garib, fitacce, ban san kama sunan shi, yana faɗa publicly a ɗan wannan rikicin da ake tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ita ƙasar Isra'ila ɗin, cewa ai Iran ba ma tana rigima ba ne akan musulunci, ba musulunci take karewa ba, da kada mutane su damu dan tana faɗa da Isra'ila. Wato ana so ya sa rauni a cikin zukatan mutane, dan in ka kula, al'umma suka kula, duk masu hankali yanzu ba zancen Shi'a ko sunna ko Tijjaniya ko Kadiriya, musulmi ga baki ɗaya zuciyarsu ta karkata zuwa ga Iraniyawa, zuwa ga Jamhuriyar Musulunci, tana masalta, tana wakiltar wani abu na musulunci.
Allah.
Domin me? Su wannan Yahudawa duk abin da bai da alaka da musulunci ba ruwansu da shi.
Wannan haka yake.
Da haka bari a cire musu wannan tausayin, ai ba dan musulunci ba suke ba, wai dan su kare kansu ne, wai ƙasar su suke ba. Abin da nake tambayar shi wannan malami, in sako ya je mishi, shin kare kai ba musulunci ba ne ba? Shin musulunci bai yi umarnin mutum ya kare kanshi ba?
Am.
Shin idan mutum ya kare kanshi ko ya kare ƙasarsa, wannan ba musulunci ba ne ba? Ashe malam ya manta hubbul watani minal imani, san ƙasa yana daga imani. Kare ƙasarka shi wannan ba musulunci ba ne ba? Shi kenan sai ka bari a zo a rusa maka ƙasa, a ci mutuncin matayenka, a lalata dukiyarka, a kashe maka dangi da ƴan uwa, kar kai komai. In ka kare kanka daga wannan ya zama ka kare yanzu ƙasarka ne, ba musulunci ba. Waye baka umarni? Da umarnin wa kai? Allah ta'ala a wurare daban-daban mun ga manzon Allah yanda ya kare da aka zo za a yaƙi Madina, ya kare ta ko bai kare ta ba?
Ya kare.
Madina ya kare ko musulunci?
Musulmi.
Musulunci ya kare. Domin a lokacin aka rusa Madina, an rusa me? An rusa musulunci.
Na'am.
Musulunci ya samu matsala. Yau an mu ɗauka sai aka zo aka ruguza Iran gabaki ɗaya, musulunci ƙasa yayi ko gaba yayi? Da kowane irin kallo kake, alal aƙalla an yi da suna la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Manta da inda aka saba da su, suna zagin sahabbai, ana kaza ana kaza, manta da wannan. Amma dai mujma'un an yadda cewa suna la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, an yadda cewa musulmi ne.
Har suna zuwa aikin hajji duk shekara. Sai aka zo aka ƙarar da su, musuluncin nan raguwa yayi ko ƙaruwa yayi, ci gaba yayi ko ci baya yayi?
Raguwa yake.
Afala ta ake. To kuma magana mafi ban mamaki ma ita ce magana wanda zai zo ya ce maka ma ai da Bayahude ma da ɗan Shi'a ma duk ɗaya suke. Ina jin akwai clip ɗin wani malami da na samu na turo sarki zaki ɗan sa mana shi mu ji shi. Mu ɗan shakata da shi.
Na farko.
Eh.
Ɗauka uwa uba a cikin 'yan Shi'a, wanda su dama 'yan Shi'a arna ne. Shi'a musamman a Shi'atul Ithna al-Ashriya, a Shi'atul Ithna al-Ashriya wanda a yanzu suke yaƙi da wanda ake cewa ana cewa suna yaƙi da su da abin nan Yahudawa, wanda ba yaƙi ba ne, drama ce kawai ake, drama ce, ba yaƙi ba ne. Saboda su 'yan Shi'a da su da Yahudawa duka abu guda ne, abu guda ne. Don haka wannan yaƙin da ake ce ana ba yaƙi ba ne na gaskiya ce, kawai abubuwa ne ake na wata maslaha, suna so su cimma wata manufa ne, suna da nufin su cutar da ahli sunna ne, shi yasa suke wannan yaƙi. Amma ba wai yaƙi ba ne na gaske wanda yake gadan-gadan za a gwabzawa tsakanin ƙasar Iran da abin nan da Yahudawa, ƙarya ce suke. Shekara nawa ana cewa Iran ta jiha ma abin nan, ta jefi wannan Isra'il da kaza, amma kuma sai kaga cewa ba a kashe kowa ba. Kaji an ce an jefa bom kaza, amma sai ka an ce an bige wani gini, ba wanda ya mutu a ciki. To irin shi ne yake wakana yanzu. Wannan wani abu ne wanda yake yana ɓoye, wanda ba kowa ba ne zai gane shi. Wata makida ce, wani kaidi ne ake so a yi ma musulunci da musulmi.
Ya wai tana ma ahli sunna illa ana maganan musulunci ama gaba ɗaya, kana batu wai tana son ta kama.
Yanzu sarki zaki, yanzu wannan A yanzu wannan abin da Iran take wa Isra'ila musulunci ake sai a wa illa. Sai ka rasa ta wace fuska da wani wajahi daga cikin wujuh. Wai wannan abu mai drama ce.
Eh.
Wai wannan abu ba a kashe kowa. Ajib, yanzu mai hankali a irin wannan zamanin ya kamata ya faɗi wannan a wannan duniya da muke ciki. To irin wa'annan zaka samu hikidi na mazhabanci ya rufe musu mai zuciya, ba su ganin gaskiya. Yanzu mazhabanci suke kallo, tunda a wayannan mutanen tare da fidiransu ya tabbatar musu cewa akan gaskiya suke, an zalunce su ne, daidai suke. Amma tunda ba 'yan mazhabata ba ne ba, kan nuna gaskiyar su. In na nuna gaskiyar su kamar yanzu na ɗaga su ne, wanda kuma ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne ba. Kowa ya san cewa abu ne a fili, ba Iran ta kai hari ba, ita aka kai wa hari. Ita ramuwan gayya ce. Kuma kafin wannan an yi ba ɗaya ba, an yi ba biyu ba, an yi ba uku ba. Har ma wasu mutane suna ganin cewa kamar wasa ne. Kullum Iran tana cewa za ta yi martani, za ta yi martani, ana ganin kamar ba iyawa za ta yi ba. Amma yanzu da ta kuma wannan credit ɗin shi ake so a yi digesting, shi ake so a kawar kan mutane su ɗauka wannan wata gwarzantaka ce, wani wata falala ce da musulunci ya samu, wannan ba a buƙatar wannan, gwara a nuna Yahudawa su ne gwaraza. Dan kar Yahu wato waɗanda suke zo da wannan su sami credit ɗin, credit ɗin zai koma zuwa ga 'yan Shi'a. Ko kana so ko baka so zaka ce jamhuriyar musulunci majority ɗin su 'yan Shi'a ne, jagororin su 'yan Shi'a ne, Shi'anci ke gudanar da mulkin ƙasa ɗin. Kar wannan credit ɗin wajen 'yan Shi'a da haka gwara a rusa musulunci ɗin.
Wato wato kowa credit kowa ya rasa kawai gaba ɗaya.
Kowa ya rasa, yawwa, kowa ya rasa. Da dai wannan credit ɗin ya je, yau na tabbatar shi ne wannan maganar, na tabbatar ina da yaƙini da a ce wannan abin da Iran take yi, ƙasar Saudiya ce take yi, ko ƙasar Jordan, ko Qatar, ko ɗaya daga cikin daulolin Laraba wannan take wa Isra'ila wannan, wallahi yana kan gaba gaban cewa aha, musulunci ya samu kaza, musulunci ya yi kaza, yanzu ana yaƙi ne kafirci da musulmai.
Ah. Eh. Eh. No. No.
Ya kamata a ƙara wayewa, a daina yaudarar su da wannan ɓangarancin wannan kaza, musulunci ake zance. Mutanen nan ba Shi'a kawai suke kallo, a musulunci suke kallo. In suka karya Iran suna ganin kamar sun karya kashin bayan musulunci.
Mm.
Yau a zahiri babu wata daula Daga cikin daulolin da suke rayuwa a cikin wannan duniyar da ya bayyana cewa tana taimakawa raunana, tana tare da waɗanda ake zalunta sama da ƙasar Iran. Wa ke taimakar Falasɗinawa? Wa ke agaza musu? Wa ke goyon bayan su? Tafi Syria, tafi Yaman, duk inda za ga cewa waɗannan azzaluman, waɗannan mugayen Yahudawa suna zaluntar mutane, za ga cewa Iran su ne a sahun gaba wurin kai musu ɗauki, ba tare da kallon cewa wace mazhaba suke ba. A'a, abin da mu musulunci ya koyar shine ka kasance da mai gaskiya kowane ne shi. Musulunci ya koya mana, sarki zaki, yau da Yahudawa za su rabu gida guda biyu, sai tsagi na farko ya zalunci tsagi na biyu, to musulmi an ba mu umarnin mu kasance da wa'annan Yahudawan da aka zalunta.
Allahu akbar, kaji.
Domin a yaƙi wayancan azzaluman. Da haka musulunci kowace yana yaƙar zalunci a matsayin shi na zalunci daga kowa ya fito, musulmi ne ko ba musulmi ba, ɗan shi'a ne ko ba ɗan shi'a ba, ɗan sunna ne ko ba kowane ne, in dai azzalimi ne, zalunci zo da shi, musulunci yayi umarnin a yaƙi wannan zalunci da azzalumai ɗin. So ba wai rigar shi'anci ko rigar sunna ake magana a nan. Ana rigar musulunci ne. Da haka Iran take taimakon Falasɗinawa tare da cewa kowa ya san Falasɗinawa ba 'yan shi'a ba ne ba. Amma ko mutum bai san Allah ya san cewa Iran ta taka rawa, tana taimaka musu sirran wa alaniyata ta kowace fuska. Kisa kuma har yau Allah bai iya ba su nasara sun gusar da Falasɗinawa ba. Ka je ka ga irin cin mutunci, irin cin kashi, irin kaskancin da waɗannan Yahudawan suke wa Falasɗinawa a ƙasar su ta gado. Tun daga 1948 da Bani Isra'ila, ƙasar Isra'ila ta kafa a wannan yankin na Falasɗin, har yau kullum zai wahala a wayi gari rana ta fito ta faɗi ba su kashe Falasɗinawa ba. Ba su ci mutuncinsu ba. Yau kwana 3 ma kenan a cikin wannan hararen da ake musu, suna so su huta hausinsu. Falasɗinawan nan sun je wajen rabon a ba su abincin tallafi, nan ma suka jefa musu bama bamai, suka karkashe mutane. Su kashe a asibiti, su kashe a makaranta, su kashe a gidaje, su kashe a kasuwanni, yara da mata da tsofaffi da dattijai ba wanda suka bari. Su ruguza musu gidaje, su lalata dukiyoyinsu. Amma masu taimakon su kuma su ne suke da laifi, su bai laifin su ma ba ma a faɗa. Kam malamai suke fitowa suke faɗa wannan barnar da Isra'ila take wa Falasɗinawa, ko su ma 'yan shi'a ne, kaɗan ne. A'a, masu ba Falasɗinawa goyon bawa da gudunmawa su ne a haƙu, su ne za a fito a yayata, ai ba dan Allah suke ba, ai makirci suke wa kaza.
Ka gane ne, kwanakin baya da Iran ya kaman zai act, ire-iren wayannan malluma sun zo kaman suna support ɗin Iran. Wato ni a gani na kenan, a tsammanin su suna ganin baki kawai Iran ba za ta yi komi ba. To a yanzu da Iran ta yi action, shi suke ganin cewa kamar a'a, kamar dai kan da ka faɗa, wannan credit da ya je wurin Iran dai gara kowa ya rasa. Amma a jiya sun support fa Iran fa. Amma a yau da Iran ta tashi ta tsaya suke gani shi suka fito kuma suke kuma against Iran. To shine ka gani abin ke ta mamaki.
To wannan ne ba sa so a ce wannan shi an ci ya an ce wa'in an ba shi a credit, kar mutane su fahimci shi an ci, kar mutane su fahimci me ake ciki, kansu ya waye. Saboda kullum an riga an cika su da gubar kiyayya, ƴan shi'a Yahudawa ne, kai gwara ma Yahudawa da ƴan shi'a, ƴan shi'a maƙiya Allah ne, ƴan shi'a ba sa son musulunci. Sai ya zamanto kuma gashi yana sabawa da zahiri. Da haka dole abu ta hanyar da za a bi a disa shi, a ƙara katange mutane daga fahimtar suwaye ƴan shi'a da gaske. Wannan suke gudu, kuma wannan sun makara. Sarki zaki, mun sha faɗa sun makara. Ita gaskiya ba a tare ta, ka bar ta ta aikinta. Wannan zai hana mutane suna da hankali, Allah ya ba su hankali, suna hankali, suna tadabburi, suna iya mayyaze gaskiya da ƙarya. Kuma zamani ya ci gaba da yanzu ba za a yi musu tunani ba, inda ba su sanin abin da yake faruwa yanzu kowa a waya sai yana ganin me yake faruwa a duniya. Musulunci ake wa makirci ko taimakon musulunci ake, musulunci aka ba izza ko zilla aka ba shi, mutuncin musulunci aka kare ko kaskanta shi aka yi. Kowa yanzu zai iya kai shi alƙalanci, amma ba a so mutane su fahimta. Da haka bari a ƙara katange mutane da wannan a kashe-kashen, ai ba ma na addini ba ne ba, ai su da Yahudawa ma duka ɗaya ne. Duk a raunata zukatan mutane, kada zukatan su ta meli ta karkata zuwa ga wayannan 'yan shi'a. Daga nan su fara fuskantar meye shi'ancin, Daga nan su zama 'yan shi'ar. Wannan shine ake gudu, shi ake jin tsoro, shine barazana. Wa makaru wa makarullah, Allahu khairul makirin.
Eh, haka ne.
Abin da suke gudu din faruwa. Sarki zaki, samun kilif na gaba su ji abin da ba sa so din.
To.
Ku rufe mana baki in dai haka Shi'a take, da ka yau na koma Shi'a, ni ɗan Habu na koma Shi'a. In dai wannan abin da ƙasar Iraq take yi akan ba ta yadda da raini ba, kuma ba ta yadda an wulaƙanta addinin Musulunci ba, kuma ba ta yadda an wulaƙanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in dai akan wannan turba ɗin da ƙasar Iraq take yaƙar azzaluman nan shine ake kiransu da 'yan Shi'a, to ni ma ɗan Shi'a ne daga yau. Ina da buƙatar duk wani musulmi da ya kara da bidiyon nan, don sunan Allah ɗari ba ɗaya, a yi mun sharing ɗin bidiyon nan, a yi mun reposting ɗin bidiyon nan, domin saƙon ya je inda nake so ya je. Maganar gaskiya, zan yi amfani da wannan dama zan jinjina shugaban ƙasar Iraq akan ragargazar wa'annan azzaluman da ya yi mutanen ƙasar Isra'ila. In dai wannan ƙaramin ne, to na faɗa, na ƙara faɗa, ni na koma Shi'a, na koma ƙungiyar Shi'a, saboda ita ce ƙungiyar da suke kan daidai. Kuma na faɗa, na ƙara faɗa, duk wata ƙungiyar addini ta yaudara ce. Shi'a ita ce ƙungiya wadda take kan tsarin gaskiya. Na faɗa, na ƙara faɗa, ni ɗan Habu ɗan Shi'a ne. Da ke yau na koma Shi'a, na koma ƙungiyar Shi'a. Ayatullahi Imam Ali, wallahi tallahi, wannan bawan Allah mu ci gaba da mai addu'a, mu ci gaba da mai addu'a. Allah ya kawo mana irin su Nigeria su ci gaba da gargaza mana malaman mu 'yan daudu. Daga nan, daga Nigeria sai Iraq, da mu je mu jihadi. Shi'a, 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 ni dan Shi'a ne daga yau.
To, kaji gaba ɗaya kenan.
Wannan suke tsoro, sarki zaki.
Okay.
Ƙungiyanci da mazhabanci ya sa kar mutane su fahimci irin wayannan abubuwan. Wannan suke gudu. Wannan zai zama credit din, zai zama toto wata ƙofa da ta buɗe mutane hankalin su ya ji ah, mutanen nan ashe yanda ake gaya mana su ba haka suke ba. Ashe abin da ake faɗa kansu ba haka yake ba. Ga yadda haƙiƙanin su yake a waƙe, su ne masu rigima da haƙiƙanin kafirci da zaluncin wannan duniya din. Dan a rufe wannan ƙofar shine ake shigo da irin wayannan maganganun. Ai ba akan addini suke ba, ai ba kaza suke ba, ai kaza suke, ai kaza suke, ai su ma Yahudawa ne, ai drama ake yi, ai bakin su ɗaya, ai wani makirci ne tugu za a yi wa musulunci, duk ta wayannan dalilan. To ire-iren wayannan, sarki zaki, wayanda na ci karo da su da suka irin wayannan furucin, Allah kaɗai ya san yawan su. Na kawo ɗaya ne samfuri, amma na san masu bibiyar social media, TikTok da Facebook, sun ci karo da su da yawa wayanda suke irin wayannan maganganun suna nan da yawa. Ko yanzu a wayata ina da su, amma ban turo ba ne dan kada mu ci lokaci da yawa. To haka al'ummar mu take a yau, wanda ba koyarwar musulunci bace ba. Kada hasada da hikidi ya sa mu ƙi gaskiya, mu ma sai mu zamanto Yahudawa ta wannan ɓangaren, domin wannan ne ya haifar suka kafirce wa musulunci, har suka mai da musulunci zamanto maƙiyansu, suke adawa da shi. Mu zamanto masu karɓar gaskiya daga kowa ta zo, mu kasance tare da waɗanda aka zalunta ko su wane ne su, ba tare da kallon wani bajo ko wata riga da suka sa ko wani suna da ake kiransu ba. Matuƙar su mazlumai ne, to mu kasance tare da su. Wannan ita ce koyarwar manzon Allah. An samu a tarihi manzon Allah an samu saɓani tsakanin Bayahude da musulmi sahabi mai imani, kuma musulmin ne bai da gaskiya, manzon Allah yayi alƙalanci ya ba Bayahude gaskiyarsa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Musulunci bai zo ya nuna wai wannan Bayahude in ko Bayahude tun da ya zama kafiri ko shi ke da gaskiya ba za a taimake shi ba, ba za a yi mishi adalci ba. Musulunci adalci ya zo da shi. I'dilu huwa aqrabu littaqwa wala yajrimannakum shan'anu qaumun ala alla ta'dilu. Haka Alqur'ani ya faɗa. Kada kiyayya ku da mutane ya sa ku ki musu adalci, dan ba dan mazhabka ba ne. A'a, hatta Yahudawa suna buƙatar a musu adalci, ba kuma za su samu adalci ba 100% sai a cikin musulunci. Musulunci shi ba kowa dama, shi ba kowa adalcin da yake ya cancanci a bashi. Bai yarda da zalunci ba daga wajen kowa, da kowane irin suna, da kowace irin riga. Adalci musulunci ya zo da shi, shi manzon Allah ya zo ya tabbatar akan shi, manzon Allah ya rayu Akan shi Ahlul Baiti suka rayu, akan shi sahabbai suka rayu, akan shi bayan Allah na gargaro tun daga na farko zuwa yau akan shi suke. Duk wanda ya ga baya kan wannan turba to ya samu tangarɗa, an samu tuntuɓe. Dan haka mu kasance da gaskiya ba tare da kallon Shi'a ne ko sunna ne ba. Kada a yaudari mutane, kada a yi dabatin kwakwalwarsu, a mu zamanto masu kasancewa da gaskiyar a ko ina take mutu ko ina ta fito. Da haka kada mu kasance da Yahudawa, muryarsu ɗaya, bakinsu ɗaya, milla ce wahida. Duk yanda za mu yi musu kuma ba za su taɓa yarda da mu. Samun kilif na gaba, sarki zaki, ina jin maganar shugaban ƙasar ku ne.
Iran's got a lot of trouble. They want to negotiate.
Iran ta shiga damuwa sosai, kuma sun ce suna son cimma yarjejeniya, amma na ce, me ya hana ku cimma yarjejeniya da ni gabanin mace-mace da ɓarnar da aka samu?
And I said, why didn't you negotiate with me before all this death and destruction? Why didn't you negotiate? I said why didn't you negotiate with me 2 weeks ago?
Me ya hana ku cimma yarjejeniya?
You could have done fine.
Na faɗa wa mutanen cewa, me ya hana ku cimma yarjejeniya makonni 2 da suka wuce?
You would have had a country. It's very sad to watch this. I mean, I've never seen anything like this.
Da kun sama wa kanku salama, da tuni kun riƙe ƙasarku lafiya lau.
So, everyone thought it was going to be the reverse. I didn't. I didn't think so.
Akwai baƙin ciki idan ka kalli abin da ke wakana.
And I was telling them, you gotta do something. You gotta negotiate.
Ina nufin ban taɓa ganin irin wannan lamari ba.
Yes?
Ashe ba ku san cewa reshe zai juye da mujiya ba?
I said, it's very late. You know?
Ban zaci faruwar haka ba, kuma akwai lokaci.
I said, it's very late to be talking.
Za ku iya yin wani abu, za ku iya cimma yarjejeniya.
We may meet.
Na faɗa musu cewa sun makara, na ce musu sun makara a tayin tattaunawar.
I don't know. There's a big difference between now and a week ago. Big difference.
Wow. Wow.
Wannan jawabin da shi Trump ya yi, wanda kowa ya san Trump, in ka ce shine Isra'ila ba kai ƙarya ba.
Donald Trump.
Ba su da bayan da suka dogara shi sama da shi. Wannan kuma sashen Hausa na Rediyo Faransa su suka shirya wannan, suka fassara wannan rahoton nashi. Kowa ya ji abin da yake faɗa. Wannan ita ce irin propagandar da Yahuda suke da shi. Iran za ta yi da na sani, za su ji ba daɗi, me yasa an ce za a yi sulhu ba a yi ba. Wannan kuma duk maganganun da ba gaskiya ba ne ba. Wanda shi yasa shi Sayyid Al-Qaid, shugaban juyin juya hali na Jamhuriyar Musulunci, shi ma ya mai da raddi, ya mai da martani. Kuma nafsin gidan rediyon da suka sa wannan hira kuma su suka sa wannan hirar ta Sayyid Al-Khamenei, sa mana ita ma mu ji me yake ce masa.
ملت ایران در مقابل جنگ تحمیلی،
Mutane masu basira da suka san Iran da Iraniyawa, suka san tarihin Iran, ba za su taɓa furta irin wannan kalmar ba. Mu miƙa wuya? Al'ummar Iran ba za ta taɓa miƙa wuya ba. Ba ma ƙarƙashin ikon kowa, kuma ba za mu amince da kowace irin miƙa wuya ba. Wannan ita ce aƙidar Iraniyawa.
ایران رو هرگز چنین حرفی رو بر زبان جاری نمی‌کنن.
Tabbas Amurkawan da ke da masaniya kan siyasar wannan yankin sun san cewa shigar Amurka cikin wannan lamarin zai janyo musu musiba 100%. Abin da za su ɗanɗana a wannan yanayin sai ya fi zafi fiye da abin da Iran za ta ɗanɗana. Ɓarnar da Amurka za ta gani idan ta ɗauki matakin soji a yaƙin za ta kasance mara misaltuwa.
اونهایی که با سیاست‌های این منطقه آشنا هستن می‌دانند.
Allah tsare mu. Allah tsare gaba ɗaya. Allah kawo mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
So ba wa ƴan Shi'a barazana, ba kuma abin da ke firgita su. In Yahuda nan mu sani tare da sun sani girman kai ne da takaburi, amma sun san suwaye Iraniyawa, sun san tarihinsu. Su ne jikokin wannan Salman al-Farisi din da manzon Allah ya kalle shi ya ce da wannan addinin zai tafi Surayya can wata tauraruwa take sama, ya ce sai ya hau ya dawo da ita. Jikokinsa ne, jikokin Ali ne da Fatima, jikokin Hassan da Husaini ne. Ba a yi musu barazanar mutuwa. Wanda yake da makarantar Ashura, wanda jinin Ashura yake gudu a cikin jijiyarsa, wannan za a razana da mutuwa? Wanda ya ɗauki da nasara da shahada duka ɗaya ne. Su sun yadda fa an kashe su sun yi nasara, in su suka kashe sun yi nasara. Ku ne kuke son rayuwa Yahudawa, ku ne kuke son ku ji daɗin duniya, ku ne kuka zo duniya don ku wanzu, amma ba ahlillahi ba, ba jinin Ali da Fatima ba. Ba san wannan tsoro ba a tarihi, ba a taɓa samu ba. Da haka babu wata barazana da za a yi a kai. Alhamdulillah ba ma cika baki, kuma dukkan komawa mu muna komawa zuwa ga Allah ne. Ba la haula wala quwwata ne gare mu illa billah. Ba mu da tsimi, ba mu da dabara. Abubuwan da suke faruwa ko ba ƙarfin mu ba ne, ba wayan mu ba ne, ba dabarar jamhuriyar musulunci ba ne ba, a'a taimako ne daga Allah. Allah ne yi alkawarin zai taimaki wanda suka tsaya tare da shi, ba zai kunyata su ba. Jamhuriyar musulunci ta tsaya tare da shi, Allah muna da siƙa ba zai kunyata su ba.
In Allah ya kawo jarrabawan wani abu mummuna ya same su a zahiri, alhamdulillah ala kulli hal. Ba abin da zai same su face me? Face alkhairi, kamar yadda sai na Zainab take faɗa, an kai ta gaban Yazidu cewa kika ga yanda Allah ya da ku, tace ba mu ga komai ba sai alkhairi. Duk abin da ya faru wannan, an kashe mata dan uwa, an kashe mata ƴaƴa, an kashe mata dangi, amma ce duka alkhairi. So komai zai sami Iraniyawa, jamhuriyar musulunci, alkhairi muke kallon shi. Kuma muna da sika da Ubangiji cewa wannan ba zai zama to yau in an share Iran, yau in an kauda Iran daga doron ƙasa, yau in burin Isra'ila ya cika akan Iran, wannan bai nuna cewa musulunci ya mutu. Allah zai tada waɗansu waɗanda suka fi Iraniyawa. Wannan alƙawari na Ubangiji, ba za su taɓa yin nasara ba Yahudawa akan musulunci. Wannan musulmi a ko'ina yake samu wannan nutsuwar. Kada ka firgita, kada ka tsorata, kada ka ji ɗar. Amma dai abin da muke buƙata shine addu'ar mu da goyon bayan mu da jajircewar mu da kasancewa tare da gaskiya da waɗanda ake zalunta, ba tare da kallon bajin su ba, shi'a ne su ko sunna ne su. Mu kuma yaƙi zalunci da azzalumai daga ko ina suka zo, ba su da wuta, ba su da aljanna, ba su da mutuwa, ba su da rayuwa, ba su da arziki, ba su da talauci. Duka a hannun Ubangiji yake. Da haka babu wata barazana ko burga. Kowa mai hankali in yi dirasar abin da yake faruwa ko ya fara ya kwanakin ya san cewa wannan wani abu ne wanda akwai hannun Allah a ciki. Akwai wani abu na nau'in mu'ujiza da Allah ya nuna. Yanda aka raina Iran, yanda ake ganin ba za ta iya komai ba, sai yau gashi ta bayyanar da wasu abubuwa da su kansu Yahudawa suna mamakin yaushe ta kai wannan matsayin. Kuma ina rantsuwa da Allah, matsayin da Iran ta kai ya lullunka abin da suka gani a wannan zahiri. Ba su ga komai ba. Tanadin da Iran take da shi jamhuriyar musulunci kuma Allah kaɗai ne ya san shi, sai kuma su. Duk wanda zai faɗa maka tahlili zai yi da hasashe. Amma dogaran su shine me? Dogaran su shine Allah, ba wayo da dabarar su ko ilimi ko wata nukiliya wacce ita America ko Isra'ila suke tsoro. Duk ba shi ba ne ba. Takaman jamhuriyar musulunci, takaman su shine Allah da manzo da Ahlul Bait suka riƙe. Izza a hannun su take. Al-izzatu lillahi wa lirasulihi wa lil mu'min. Allah kuma ya alƙawarin nasara ga mu'minai. In an samu jarrabawa imtihani ce, fa ahlan wa sahlan. An jarabci annabawa, an jarabci manzanni, an jarabci bayan Allah na gargaru. Ba yau aka fara ba. Abin da ya faru a Ashura kurin ya isa darasi da makaranta. An kashe kowa, amma wannan bai sa an yi rinjaye akan musulunci ba. Sai Yazid har yau suna jin magana. Sai da Zainab ta ba mu tabbaci, wallahi lan tanhu zikrana, har abada ba za ku iya shafe ambaton mu ba. Wannan shine hakika ta gaskiya. Abu na ƙarshe sarki zaki nake so rufe da shi shine maganar Malam Musa, wanda ya kamata ita ma ka sa mana ita mu ji, sai mu rufe da ita.
Wannan maganan ina yin ta ne khalisan liwajhillahi. Duk wanda aka waye gari yanzu a zuciyar shi yana tamanni, yana gurin Allah ya ba Isra'ila sa'a ta murƙushe Iran, na rantsi da Allah munafiki. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka ba ma goyon bayan Isra'ila wai Allah ya ba ta nasara ta murƙushewa, amma wallahi muna goyon baya tare da addu'a Allah ya taimaki Iran ta murƙushe Isra'ila. Kuma duk wanda bai yadda da wannan ba, bai ji wannan a zuciyar shi ba, a ce a zuciyarka kana gurin cewa Allah ya ara wa Isra'ila dama ta murƙushe Iran, na rantse da Allah akwai munafunci a zuciyarka. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka ba magana ba ce yanzu da aka fara ta alfahari. Kar mu tuna cewa yaƙin Hunainin da aka je annabi yana cikin su, shine jagora ɗaliban sahabbai, amma da suka yi alfahari da yawan su, Allah ya ce wa yawm Hunain idh a'jabatkum kasratukum falan tughna ankum shay'a. Ku tuna ranar Hunaini da kuka ga kuna da isti'dadi na makami da yawa, wannan yawan bai amfana muku komai ba. Wayanda ba su saba gudu ba a ranar sai da suka gudu. So abin da nake kira zuwa ga raguwar musulmi, duk abin da ake ganin ana da shi na isti'dadi kar a dogara da shi. A dogara dama musulmi wa man nasru illa, ba wata nasara face daga wajen wa wanda yake da abin da zai mafi karanci ko addu'a ne yayi cewa wa'annan Allah ya taimake su akan wa'ancan. Ma'ana Allah ka taimaki mutanen Iran akan wa Isra'ila. Wannan shine mauqifi na. Da haka na yi magana ta ƙarshe, duk ɗan social media da zai ɗauki zance na, dan Allah ya ɗauke shi daga farkon inda na fara shi zuwa ƙarshe. Wannan shine wa bihadal qadri kifaya wa subhanaka.
Wato Allah ya taimaki Malam Musa. Wato Malam Musa ba na ba da kashe ni kaga dan social media na iya juya maganan ka. Ina ga
Abu ne da ya zama ruwan dare yanzu, za ka yi faɗi magana a yanke ta, a juya ta, a jirkita ta, a yi abin da ake so, musamman yanzu wannan AI ɗin komai na iya faruwa.
Sosai. Na'am.
Na hannu minna biz zawahir, Allahu ya tawalla sara'ir. Mu an umarce mu mu hukunci da zahiri.
Na'am.
Abin da ke zuciyar bawa wannan na Allah ne. Wannan abin da ya bayyana daga Malam Musa abin jinjinawa ne, abin yabawa ne. Kuma haka ya kamata duk musulmin kirki ya zamanto maukifinsa.
Sosai.
Kowa ya san basalafe ne, kowa ya san ahlus sunna ne, amma wannan bai hana goyon bayan shi ga mazlumai jamhuriyar musulunci ba, tare da cewa kowa ya san shi'a ne jamhuriyar musulunci.
Na'am.
Amma a nan ba wannan ake kallo ba. Haka ya kamata a zama. Tare da cewa shi ma a baya ya yi irin wannan maganganun cewa Iran ba za ta taɓa ya ba ranar da Iran za ta yaƙi Isra'ila yaƙa na gaske har da rantsuwa, amma me wannan ya wuce a wani mawkifi ne.
Haka yake.
Muna iya ufa cewa iya hasashen shi da hangensa ne a wancan lokaci.
Na'am.
Ya faɗi abin da ya fahimta. Yanzu yanayi ya canza, ya ga waƙi saɓanin abin da ya fahimta kuma ya canza. Wannan jarumta ce. Wannan abin da Malam Musa ya yi ba kowa ne zai iya yin shi ba wallahi. So haka ni personally ina yaba masa, ina kuma jinjina masa akan wannan ƙoƙari da ya na sauka daga wancan mawkifin ya da kan mawkifi na gaskiya. Wannan yana nuna a zahiri mutum na neman gaskiya ne. In dai har zaka iya cewa ka sauka daga abin da ka faɗa zuwa ga kishiyansa. Har rantsuwa ya sarki zaki a wancan clip ɗin. Na jin mutum watanni nawa da ya wuce.
Na'am.
Nan ko lamun zaman da aka kashe Ismaila Haniya ne ko su Suleiman Kasu, na manta. Yake cewa babu ranar da Iran za ta yaƙi Isra'ila. Yace in an faɗi ya ce dai wasan yara ko wani abu makamancin wannan madmunu kalami. Amma yau kuma da aka san haka ya faru sai ya sauka har yana goyon bayan Iran.
Na'am.
Wannan haka ya kamata zuciyar mu a buɗe, ka zamanto tare da mazlumai kowace riga suke tare da ita, kowace mazhaba, kowace aƙida suke da ita, ko da ko Yahudawan ne aka zalunta. Kaka kalli mazhabarka. Haka wannan shine tarbiyya, shine koyarwa na musulunci.
Na'am.
Da haka muna mishi jinjina akan wannan ƙoƙari, muna fatan kuma al'umma musulmi kowa zai buɗe kunnen shi, ya buɗe zuciyar shi, ya buɗe ƙwaƙwalwarsa, ya amfani da hankalin da Allah ya bashi, ya sa ma'aunai a ma'aunansu, ya ga asuwa zai kasance. Kana tare da jamhuriyar musulunci ko kana tare da Isra'ila, Banu Isra'ila. Babu na uku a ciki, babu zancen baka kaza baka kaza, dole kana da maukifi. Muna fatan al'umma sun fahimci wannan.
Haka yake.
Sarki zaki, in muna lokaci muna iya ɗaukan tambaya insha Allah kafin.
To za mu ɗauki kira uku kawai don Allah, uku, sauran shi mu yi haƙuri saboda yau ne farkon da shai ya fara bayan long hutun da aka ɗauki tun a lokacin watan Ramadana insha Allah. Malam Mas'ud, in kana da abun faɗa za ka cire kan mute insha Allah, muna jin ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Malam Mas'ud.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da warhaka sarki zaki da kai da babban malami.
Barka ka dai. Masha Allah, Sheikh Sidi Bashir na jin ka.
To ya gari, ya aiki, ya kwana biyu?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah.
Allah tabbatar da alkhairi. Akan maganar da malam yake faɗa, mu kanmu 100% dama mu ba mu yi irin rabuwa nan da shi'a ba, irin wannan abin da kake gani tsakanin mu da shi'a.
Na'am.
Mu mawkifin mu akan shi'a, akan abin da muke gani ba daidai ba wanda suke yi. Amma tare muke, komi namu tare muke, hudodin mu tare, muna ganin su a ƴan uwan mu musulmi har yau har gobe.
Allahu akbar.
Ƙwarai, kuma abin da wannan ba Isra'ila ba Iran ba wanda muke ganin su musulmai, wallahi ko ƴan addinin Indiya nan masu bautar wuta, ko su za su zo su gurgurguza Isra'ila, muna bayan su. Sakamakon su ba su zo sun takura musulmai ba, ƴan uwanmu.
Na'am.
Addinin su suke yi, muna namu. Ko da su za su zo su farwa Isra'ila, wallahi muna bayan su.
Masha Allah.
Insha Allah rabbi.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Shine wannan abin da zan faɗa. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin. To ko da ga Sheikh Malam Suleiman ya zo kan amma shi zan bari magana ta ƙarshe. Ahalan. Sa'annan Sa'ad Musa, ko? Za ka cire mute in kana da abun faɗa insha Allah. In baka da shi kuma to mu je kan assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Sa'ad.
Sarki Zaki, barka da yau.
Barka ka ne. Kana tare da Sheikh Sidi Bashir akan wannan layi.
To ni tambaya ta akan wannan maudu'i na ku na yau.
Eh.
Tambaya nake da shi, kuma akwai abubuwan da suke ɗaure min kai sosai game da Shi'a.
To.
Ƙungiyar Izala.
Kamin ka ci gaba. Kamin ka ci gaba.
Saurare ni malam Zaki, bari in yi magana ta mana.
Ya haƙuri.
Ka saurare ni.
Kwantar da Kwantar da hankalinka, za ka yi magana. Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Eh.
Abin da nake son jama'a su gane kamin ka ci gaba da tambayanka, saboda ba kai ban wani ya zo daga baya. Ina gani abin da malam ya karanto da yawa, malam bai tsaya kan Shi'a ba. Malam na batun musulunci ne. An kwato kan musulunci, amma she wasu suke ganin cewa wai Shi'a suke yaƙin musulunci, amma malam yana kan batun musulunci ne jamhur. Shi yasa dan Allah na nabi kamu mai da shi batun Shi'a da sunna. Kaji? Shi yasa ci gaba.
Na ji duk bayanin malam. Na ji duk bayanin malam.
To ci gaba da ci gaba da maganinka.
Na ji duk bayanin malam. Ni tambaya ta akai shi ne.
To bismillah. Eh.
Akwai malaman da suke da'awa suna tusa muna kyamar Shi'a. Kuma bayan duka mu gaba ɗaya musulmai muke, kuma muna addini guda akan addini guda, amma sai a to ana yin da'awa ana tusa muna mi kyamar 'yan Shi'a.
Eh.
Wani lokaci sai 'yan Shi'a su fito suna yawo kwakwaye suna tattakin su, a tura hukuma, hukuma ta halbe su, ƙarshe ma sai a kashe su ko kuma a raunata su a cikin ƙasar mu ta Najeriya.
Eh. Eh.
To ni wannan abin da yake ɗaure min kai. Gwamnati ta tsane su, sannan bayan gwamnati ta tsane su, wasu malamanmu, manya-manyan malamanmu kuma sun tsane su.
To, insha Allah in muka kare ka je ta Facebook ka bibiya farkon program mu, zaka ji wayan ga duka, amma shehi zai dan baka amsa kaman kan da nake faɗa. Ban su manna yawan faɗan wannan abu a gaban su, saboda wai in zaka yabi mutum bayan sa ma yafi daɗi. Saboda misali kaga a da, kaman da kana ganin ɗan Shi'a kan kansa wallahi yana yawanci yana tsoro, yana takiya ma ya ce shi ɗan Shi'a ne. To amma kaga zuwan Sheikh Malam Dahir Umar Suleiman Bauchi, Sheikh Sidi Bashir, Sheikh Alkanawi, a nan ina ganin shekara 6 ko 7 baya da suka zo suke yi, zagin su ma ake yi, dariya ake musu. Amma kaga da haƙuri da haƙuri suka tusa wa mutane da yawa cewa a zagin da faɗa da bame da kisan da ake wa Shi'a ba ana yi musu kan hanyar musulunci ba ne. Shi'a kai da kanka da ka duba hatta mawakanmu, hatta masu begenmu, in ya je yana zikiri yana bege na Fadima ko Hassan da Hussein, shi ga masa tagi dan Shi'a ne. A da kenan. To amma a kaga a yanzu su sun waye, a yanzu sun wayar da mutane.
Kwarai, ƙwarai kuwa, haka ake har yanzu.
A'a, a yanzu ya sauƙi fa malam. Yanzu ba ya sauƙi. Kuma mallumman mu na ɗarika da yawa sun tashi sun nuna cewa kamar a'a, ire-iren wa'annan ababa duka yaki da ake da Shi'a da wasu irin ababa da yawa, amma ba su tare da Shi'a inda suke zagin sahabbai, wannan ba su tare da shi. Wanda wayannan malluma suka nuna cewa zagin sahabbai ma ba addini Shi'a ba ne. Ba addini ba ne na Shi'a. Ka gane? Aha, shi yasa wannan magana kaga shi yasa tun da farko na so in ajiye wannan magana mu tsaya kanta. Wannan magana ya fita da mu kan topic. Ya haƙuri.
Eh,
Eh, wannan magana shine ansan da na baka. Wayannan malluma Allah ya saka musu da alkhairi. Sheikh Dahiru Umar Suleiman Bauchi, Sheikh Sidi Bashir, Sheikh Alkana Al-Iraki, Allah ya saka musu da alkhairi.
gaskiya.
Sa bari mu aje wannan tambayan ka ya sauke mu akan topic. Kaji?
Amen.
Eh, mu tsaya kan topic da muke ciki.
To amen.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Na gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Amin amin, mun gode. A kira na ƙarshe sannan mu ba na gode.
Allah ya saka. Na gode.
Sannan mu ba wa malamin mu Sheikh Suleiman dama, sa'an nan kuma ga kuma Sheikh Dahir yana kan layi. Sheikh Dahir na kan layi yanzu haka nake muku magana. Amma Malam Aminu Kano, kana da minti 1. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Sarki Zaki, barka da rana.
Barka ka dai, barka ka dai.
Muna yi wa Malam Saidi Bashir barka da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin amin.
Wato Sarki Zaki, wannan abu da yake faruwa wani abu ne da Allah ya nuna wa al'ummar musulmi cewa ga wani al'amari na ya taso, wani al'amari ne da ya kamata dukkanmu mu tsaya mu dage da addu'a.
Eh.
A lokacin da idan ka duba ko wata ɗaya ba a yi ba, shugaban Amerika Trump ya je a Middle East, ƙasashen Larabawan nan, ya je sun tara masa kuɗi, suna masa abubuwa, masu mai sujjada, sun girmama shi, ba irin girmama da ba su yi masa ba.
Haka.
Kuma katsan wannan abu kuma sai ya zo sai ya faru tsakanin Isra'ila da Iran. So kaga abu ne wanda zai tabbatar ma da cewa duniya ta rabu biyu.
Haka.
Akwai ɓangaren su wa'annan Yahudawa, kuma akwai ɓangaren kuma da za ka ci su suka tsaya suka jajirce akan musulunci.
Haka.
Mu yanzu a yadda muke fahimta wannan lamari na Iran, ya kamata a ce dai musulmi na gaske ne, wanda kuma musulunci ne a ransa, ya kamata ya dafa wa mutanen nan da addu'a kuma ya nuna musu goyon baya iyayensa.
Na'am. Haka.
Ya abin da zan iya cewa kenan, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Na gode.
Allah, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode sosai, mun gode. Shak ya haƙuri. To, bari kai mun baka minti ɗaya. Assalamu alaikum. IBB.
Masha Allah.
Eh,
Ina jinjina wa Malam Sidi Bashir
yana jin ka.
wajen gaisuwa. Kuma sa'an nan a gefe ɗaya ina jinjina wa Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah.
Allah ya saka da alkhairi.
Wannan ƙoƙarin da ya yi.
Na'am.
Kullum sarki zaki ina gaya ma ni ba Tijjani ne.
Na'am.
Amma duk da gaskiya ya zo ina son shi.
Haka.
Kullum shawarar da nake so in bayar yau, ran mu kowane musulmi ya yi daɗi a kan Iran in dai musulmin gaskiya ne. Ashe duk wani abu ya kamata a ce an ajiye shi a gefe. Mu yi koyi da wannan, mu zo nan Najeriya, idan 'yan Shi'a ba su ji ba, ba su gani ba, aka je aka taɓa su, mu fito mu nuna fushin mu, gaya gwamnati ba daidai ba ne.
Na'am.
Kamar yadda Isra'ila ta taɓa Iran muke ganin ba daidai ba ne.
Na'am.
To in Netanyahu ya taɓa ayatul lahi za mu ce ba daidai ba. To a nan ma idan shugabanninmu suka taɓa Malam Sheikh Malam Azazzaki,
A zazzage.
ya kamata mu fito mu nuna wa gwamnati cewa ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne, okay?
Ina lafiya.
Na'am.
Wannan shine shawara na. Allah ya ba mu sa'a.
Masha Allah, mun gode, mun gode. Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode, mun gode. To, Sheikh Suleiman, kada bismillah, Maulana Sheikh Suleiman, ga Sheikh Suleiman, kamin kai magana, Malam Buhari.
Na'am sarki.
Na Malam Buhari, muna jin ka.
Barkan ku da wannan lokaci. Ina muku fata alheri da kai da Sheikh Sidi Bashir duka.
Muna jin ka, muna jin ka, muna amsa.
Duk da ba lokaci sarki, abinda nake so in dan faɗa a nan abu ɗaya ne zuwa biyu. Wato mu yan adam mu rinka duba wani abu guda ɗaya, akwai ɗan adamtaka a zamantakewa.
Haka.
Da farko dai shine musulunci dai shine ya fara haɗa mu. To kuma a wannan abun wayanda ba su kallon wayanda ake yaki da su a matsayin ba musulmai ba, misali wasu. To akwai wani abu guda ɗaya sarki da yake haɗa kan mutanen duniya, especially matasa a wannan lokacin. Da ka gan ana ƙwallon kafa misali, in ana kaman buga World Cup, lokacin da ake World Cup da ka ga akwai ƙasashen Turawa. To da zaran an cire ƙasashen Afirka, wata ɗaya in ta rage a ciki za ta haɗu da ƙasashen Turawan nan. To gaba ɗaya Afirkan ana haɗuwa a zo ya zamanto cewa wannan ƙasan ake so mai baƙaƙen fatan nan.
Sosai, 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 sosai.
To na da kyau akan wannan abun mu kalli wannan abun. In muka gama kallon misali su, in muka kalle su ba mu aƙida ɗaya da su ko kuma wani abu, in kai baka yadda su musulmai ba ne, to mu yadda mana su suna kare wa'yansu daga cikin musulmai ne. Tunda in kana yadda su Falasɗin musulmai ne amma baka yadda yan Shi'a musulmi ba ne, to ka yadda suna kare Falasɗin mana.
To,
Ko ta wannan gefen wasu su ɗauka a haka mana.
na'am, na'am, na'am.
Saboda haka ni a wannan abin da zan ce kawai mutane mu ji tsoron Allah, mu rinka gyara kalmomin mu, saboda wani zai gama iya ayyukan shi na alkhairi komai da komai, zai gama gyara komai da komai na ayyukan shi na alkhairi, amma sai kaga wallahi harshen shi ya kai shi wuta. To Allah ya kiyaye mu duka.
Amin, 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 amin. Mun gode.
Eh, ina muku fatan alheri, Allah ya sa a tashi lafiya.
Mun gode Malam Buhari nawa, Allah ya saka maka alkhairi, mun gode. To, Sheikh Suleiman, bismillah, muna tare da kai Sheikh Suleiman.
Sarki zaki.
Allah ya taimake ka Sheikh Suleiman Gambo, Allah ya kiyaye mini kai.
Allah kara lafiya sarki.
Tare da kai, tare da kai masoyina. Kana tare da Sheikh Sidi Bashir ka wannan layi.
Wallahi sai dai Allah ya saka Sidi Bashir da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Tun da aka fara program nan mun bibi program ɗin nan har zuwa yanzu.
Wallahi ba wani abu da yake cikin wannan magana tasa sai gaskiya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-muslimu akhul muslim.
Haka.
Shi musulmi dan uwan musulmi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hakikanin musulmi shine man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wanda musulmi, cikakken musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga bakinsa da kuma hannunsa. To sarki zaki, abin da ke faruwa a wannan ƙasashen kowa riga ya sani.
Allahu akbar.
A ita Isra'ila ita ce ta fara kai hari wasu waɗannan mutane, mutanen Iran.
Na'am.
To kuma dama mu ko a cikin a Qur'anin mu Allah ya ba mu dama cewa idan aka maka abu kaga ba za ka yi haƙuri ba, to ka mai da martani. Kai.
Allah ya saka.
To sarki zaki, abin da yake faruwa kullum, abin da muke yawan magana cikin kwanakin nan, haɗin kan musulmai.
Haka.
Haɗin kai, yadda za ce an samu kyakkyawan haɗin kai.
Na'am.
Larabawa suna cewa dukkan alkhairi yana cikin haɗin kai.
Na'am.
Dukkan shari yana cikin rabuwa ga baki ɗaya. To sarki zaki, da ke faruwa kowa ya sani, ya san wace ce Isra'ila. In kai ji mutum zai magana akan Isra'ila yana goyon bayan Isra'ila kuma yana musulmi, to wannan bai ma fahimci addini ba.
Sosai.
Duk wanda ya san wace ce Isra'ila ya san mugun tanadin da suke yi wa annabawan Allah ma tun kafin zuwan mu.
Sosai.
Ya san irin abin da Banu Isra'ila suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin su.
Sosai.
Kuma har zuwa yanzu, har lokacin da suka yi atakin masallacin Kudus, suka ƙwace wajen da waye da sauransu, kowa ya riga ya sani. Mutane ne wanda suke azzalumai masu yin fada akan rashin gaskiya.
Na'am.
To yau gashi nan an zo ana wani irin fada tsakanin ƙasar da take ta musulma da kuma ƙasar da ba na musulmai ba. To abin da yake shi musulmi a wannan tsari ba wani maganan aƙida, yanzu ba maganan ni dan shi'a ko ni dan izala ko ni dan ɗariƙa ba.
Very good, shehi. Very good.
Ni ba dan izala ba ne. Sarki zaki, ai kasa ni dan ɗariƙa ne.
Ah, so ba sosai mana, malami ma a cikin ɗarika?
Wa almajiri ne sarki zaki.
Ah, sosai. Ah, to aka muke da tsawadu. To bismillah.
To amma sarki zaki, kaga kwanan nan da kana ganin clip na ga na yawan magana akan Isra'ila da ita Iran din. Kuma ina tsayuwa ne akan maukifi na musulunci.
Sosai. Sosai, sosai, ina jin kama.
Musulunci. Saboda haka duk wanda zai fito ya yi magana akan cewa a'a Iran kaza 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 ko wani ahli, kai dan ce a ce kai ahli sunna ne, ka fahimci ma'anar sunna.
Na'am.
To ka san cewa annabi ya ce musulmi dan uwan musulmi ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka. Na'am.
Bai ce dan ɗariƙa dan uwan dan ɗariƙa ba ne, ko dan izala dan uwan dan izala, ko dan shi'a ko dan uwan, a'a, musulmi kawai aka ce.
Na'am.
Kuma sarki zaki, yanzu muka ji lara gaba ɗaya mu ba za ta tambaye mu shi'an ka ba. Yanzu kai ka ji lara ba za ta tambaye ka me yasa baka yi shi'a ba, tunda kai ba dan shi'a ba ne. Ba za ta tambaye ka me yasa baka yi izala ba.
Haka ne.
Ni ba za ta tambaye ni me yasa ban yi shi'a ba ko me yasa ban yi izala ba.
Na'am.
Dan shi'a ba za ta tambaye shi me yasa bai yi ɗariƙa ba, amma za a tambaye ka musulunci, wannan musuluncin.
Na'am.
Inna dina inda Allahi al-islam.
Islam.
Wannan shine kawai abin da yake musulunci, shine gaskiya.
Na'am.
To saboda haka yanzu faɗa ne tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba. To dolen ka ne ka taimaki musulmai, ko da da addu'a ne, ko da da kalma mai daɗi ne. Ba wai maganan aƙida ba.
Na'am.
Ba wai maganan aƙida ba. In ma maganan aƙida ce a wannan ɓangaren, su shi'an za mu ce musu sun yi ƙoƙari. Dalili, kowa riga ya san Iran ƙasa ce ta shi'a. To yau gashi suna karewa musulunci, suna karewa musulunci, sun karewa musulunci wani yanki daga cikin abin da ya kamata a ce duk musulmai ne sun haɗu a kai sun mata wannan.
Allah ya saka maka da alkhairi. Allahu akbar.
Kuma sarki zaki, abin da zai baka mamaki, akwai wasu ƙasashen da ba sa tare da Iran akan wannan magana, suna ganin cewa kuma su musulmai ne kuma su sunni ne. Kaga ba daidai ba ne wannan. To saboda haka mu dai abin da ya lazimce mu, abin da ya kamace mu, sarki zaki, shine wannan faɗan, kamar da Maulana Professor Magari yake cewa ko da addu'a ne mu ta taimaka musu da addu'a.
A ba daidai ba ne.
Saboda musulmai ne, duk mutumin da ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ya gama da kai, ba ka da wata hujja akan shi.
Haka ne?
Ba ka da wani hujja akan shi. Batun ka ce mutum dan bid'a ne ko dan menene kai, dan menene kai, wannan kai ne ka faɗa kuma yana cikin littafin aikinka. Amma dai ba Allah ba ne ya faɗa, ba manzon Allah ba ne ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi dai manzon Allah abin da ya ce, wanda ya ce man qala la ilaha illallah khalisan wa mukhlisan dakhala aljanna, haka annabi ya faɗa. Duk wanda ya tabbatar da ɗayantuwan Allah nan zai shiga aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana bainar rajul wa bainar shirki wal kufri tarku sala. Tsakanin mutum da kafiri shine sallah. Yanzu yan shi'a ba sa yin sallah, sarki zaki?
Ah, suna sallah sosai.
To ka gani. To saboda haka, amma yanzu akwai wanda zai ga cewa wai suna zagin sai sabai. To wannan zagin sabon kawai sai a ringa musu kalmar idlagin kafirci a kansu. Wanda da yawansu sun fito sun nuna cewa Su ba sa zagin sahabbai, kuma zagin sahabbai kamar da na ji ka faɗa yanzu, Sheikh Tahir kuma ya faɗa da dadewa, baya daga cikin tsari na Shi'a.
Sosai. Sosai, wallahi sun faɗa. Sun faɗa nan sosai.
Yawwa, to saboda haka yanzu faɗan Iran da ina wannan abubuwan da yake faruwa, wallahi ba faɗa ba ne na Shi'a, da ba ruwan ma ba wata magana Shi'a, magana kawai ake ta musulunci. Magana ce kawai ta musulunci, wannan shine kawai, sarki zaki. Saboda haka ga karatu da Sheikh yayi, akwai point point da muka tsitsinta yanzu, wani abu ma yanzu muke jin shi a bakin shi. To saboda haka sai dai mu ce Allah ya saka mishi da alkhairi.
Allah ya saka. Amin, amin.
Wallahi wannan abin da suke faɗa ba komai a ciki sai gaskiya, kuma duk mai bukatan jin gaskiya ya kamata ya je ji karatun daga farko ne zuwa ƙarshe.
Sosai.
Sarki zaki, mutanen da suka zo suka dawo suke cewa suna tare da Iran yanzu, su ne fa suka yi maganan da ba yanda za a yi Iran ta yi yaƙi na gaskiya tsakaninta da Isra'ila.
Ai, na ji radin da kai.
To sarki zaki, wannan ba mu za a yi wa alaye ba, wannan mun san alaye ne kawai, ya ji ruwan wuta ne wanda suke ɗan izalan ƴan uwansa sun ce sun ba ruwansu da shi akan wannan magana.
Oh.
A shine gaskiyar magana, sarki zaki, kar ka daɗa kar ka rage, wallahi shine gaskiyar magana. Shine gaskiyar magana. Ai cewa yayi ba ran da za a zo a yaƙe su, duk da dai wasu suna ganin yayi jarumta ya zo ya a'a, mu mun san ko su suwaye. Mun san ko su suwaye, mutane suke nema.
No.
To mutanen sun fara gane cewa ba Allah ba ne a ransu, ba musulunci ba ne a ransu. To wannan shine kawai dalilin sa mutane wasu su suke dawowa suke janyewa, amma har yanzu akwai wanda a cikin su ne malamai, kaji sun fito sun yi magana kan wannan abun, sarki zaki?
A'a, a'a.
To ka gani, to saboda haka mun riga mun san mauƙifin su, mun san inda suka tsaya.
A'a.
Kawai dai abin da muka sani, haɗin kan al'umma musulunci shine abin da yake na farko.
No.
A samu kyakkyawan haɗin kai, a haɗa kan addini, wannan shine na farko. To saboda haka sarki zaki, abin da muke muna taya su da addu'a, Allah ya taimake su kuma Allah ya ɗaura su akan Isra'ila.
Amin. Amin.
Wannan shine kawai, kuma Allah ya haɗa kan addinin musulunci.
Amin.
Ko sarki zaki, ba sai na gaya maka ba, kai ka sani akwai mutanen da su ba sa bukatan a samu haɗin kai da
A wannan akwai su da yawa.
to saboda haka su mutane ne wanda idan ba tsarin su kake bi ba.
Akwai su da yawa. Wallahi.
Amma a ce malami zai fito ya ce wai tanadin da 'yan shi'a suke yi na makamai wa ahli suna ba sa yi wa Yahudawa haka, wai malami ne zai faɗi wannan magana fi sabilillahi? Ha ba da Allah. Sarki zaki, Allah ya saka muku da alkhairi.
Eh, amin. Amma shai kaman kan da Sidi Bashir ya faɗa wannan maganan jiya ne, amma kaga yanzu
Eh, a su ai ka san sarki zaki, mu ai yara ne, su malamai ne, saboda haka su sun gamsu da abin da ya faɗa.
da
Wallahi ni kan ban gamsu ba, dan na san shi.
a'a to.
Amma sarki zaki, ka rubuta ka ajiye, wata ran za mu zo mu yi magana da kai cewa wannan magana da ya faɗa yau jiyan nan, wallahi sai ya warware ta, in dai shi wannan wanda na sanin ne.
To.
Zai warware ta, zai warware ta.
Allah ya gyara, Allah ya gyara.
Sarki zaki, Allah ya saka alkhairi, Allah ya kare.
Amin, amin, mun gode maka, mun gode maka ya Maulana.
Mun gode sarki,
Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode, mun gode.
mun gode.
To, jama'a za mu je wurin babban malamin mu kuma Sheikh Dahir Umar Suleiman Bauchi. Yana cikin malluman da muke jinjina musu tare da Sheikh Sidi Bashir akan tsayar da sunna yau Shi'a ta samu freedom sosai. Ba dai su suka kafa Shi'a ba kaman kan da nake faɗa. Ba su kai ba, ba su isa su kafa Shi'a ba, amma sun ba da gudunmuwansu a cikin wannan zamanin mu sosai. Allah ya saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya Maulana Sheikh. Oh, jama'a ku ya kuri, ku ya kuri. Network ya ajiye shi. Sheikh Sidi, Sheikh zaka kai magana kamun ya dawo.
To sarki zaki, kusan duk wayanda suka shigo kowa maganganun su yana kan layi. Kuma duk yana koma zuwa ga abu ne guda ɗaya.
Eh. Na'am.
Cewa dai al'umma su hankalta. Ya zamanto
Sheikh ya dawo, masha Allah. Jama'a muna tare da Maulana Sheikh Man Dahir Umar Suleiman Bauchi, Allah ya saka musu da alkhairi.
Assalamu alaikum sarki zaki, ina ma barka da warhaka tare da babban bakonka a Sheikh Sidi Bashir, wadda haliyan yana Iraq, kuma alhamdulillah kusan su suna yankin abubuwa da suke faruwa din.
Wa alaikas salam ya Maulana Sheikh.
Insha Allah muna fatan Allah ya ci gaba da kare mana su.
Amin.
Sarki zaki, lokaci ne wadda Allah ya kawo wadda abinda muka jima muna gaya wa mutane, wasu kuma suka jima suna mana musu, suna inkari. Allah ya yi lokacin yanzu zai bayyana kowa da kowa ya gani.
Na'am.
Sarki Zaki, akwai lokacin da wasu suka dinga cewa har abada ba lokacin da wannan yaƙin zai afku tsakanin Iran da Yahudu.
Na.
Akwai waɗanda suka dinga cewa in kaga an yin, bayan sun ga abin ya fara nuna alaman zai yiwu. Sai suka ce in kaga an yin, to dai wasan kwaikwayo ne. Bai wuce Iran ta ce ma Isra'ila marin ta nan fuskar, ita kuma Isra'ila ta ce ma Iran marin ta nan fuskar ba.
Na.
To amma akwai abin da Hausawa ke cewa yau da gobe mai daɗin zuwa, kuma yau da gobe alƙali zai yanke hukunci.
Haka.
To zuwa yanzu an shiga kusan sati, ana neman sati da wannan matsala ɗin. Zuwa yanzu ba a san iya rayukan da suka rasu ba. Shin har yanzu ɗin su masu ganin cewa wasan kwaikwayo ne suna ganin wannan? A'a, ba sa gani. Domin mun ji maganganun su yadda suka caccanja. Ba matsala ba ne in mutum ya faɗi abu daga baya ya gane ya zo ya canja. Wannan abu ne mai kyau, abun ma a yabe shi ne.
Na.
Amma kuma ya ɗauki darasi, kada nan gaba wanda ya sani in ya gaya masa kuma ya yi mai inkari. In baka san abu ba sai ka yi shiru. Sannan Sarki Zaki, kamar yadda Suleiman ya faɗa ne.
Na. Na kai da shi duka ra'ayin ku ɗaya.
Duk lokacin da manzo Allah ya tashi magana, yakan yi magana ne akan musulmi.
Na.
Musulmi, musulmi, musulmi. To kuma abin da zai baka mamaki, Sarki Zaki, mu namu waɗanda aka fi sani da kafirtawa a wannan lokacin, mu namu na Najeriya suna musamman ne su. Me nake nufi da sunan musamman ne? Su suna da wani tsaurin ido na iya kafurta waɗanda manyan malaman su ma sun ce mu ba za mu kafurta ba. Misali da zan buga a nan shine, akwai wani mutumi mai suna Malam ko Ali Ibrahim ko Ibrahim Ali daga Kaduna. Ya sha fitowa ya ce shi 'yan shi'a kafirai ne a gunsa. To amma kuma yau sai na ji yana cewa yana goyon bayan Iran ta ci nasara. A tunda 'yan shi'a kafirai ne a wurinka, Yahudawa kafirai ne a wurinka. To ya za ka goyi bayan wani kafiri akan wani kafiri inda gaske kafirin ne? Kaga wannan yana nuna ma yana kafurta mu ne, amma wallahi tallahi ya san mu ba kafirai ba ne.
Allahu akbar. Na'am.
Number one kenan. Number two, kwanan nan wani yaro ya fito ya kafurta Izala. Shi wannan ɗin ya dinga jin haushin yaron, yana maganganu a kai. Yana ya za ka yi da la ilaha illallahu yan Izala. To shi ma ya zai yi da la ilaha illallahu yan Shi'a. To haka Allah yake nuna abubuwa, ayoyi ne Allah yake nuna mana wanda in za mu hankalta sai mu hankalta. Sannan
Wato shai wanzami baya son jarfa kenan.
Baya son jarfa, wallahi bai son jarfa. Sannan in ba suna ganin sun fi malaman nasu ma sanin sunnancin da salafancin ba, shekarar da ta wuce da wannan shekarar duka a zaman da ake yi na haɗin kan musulmin duniya ana gayyatan Shi'a, amma su a nan Najeriya sun ƙi yin haka. Kaga it means su suna gama sun fi nasu ma malaman na can Saudiyan ma sanin abin da ya dace kenan. Ala ayi halin, ba na zo ne abun nan ba, Sarki Zaki, wannan aya ce Allah ya nuna, kuma ya kamata mu ɗauki darasi a irin wannan.
Haka.
Kada ka zamo ba wani abin da ka za ka yi a duniyan nan sai kushe wani, sai zaginsa, sai cin mutuncinsa.
Ba daidai ba ne.
Sannan sai murguɗa masa ma'anar abin da ya faɗa. Shi yana nufin yana faɗan wani abu daban, kai kana fassara shi da abin da ka ga dama daban. So a ƙarshe zan iya cewa Allah ne ya nuna aya. Waɗanda ake cewa wai da ɗan Shi'a da Yahudawa ɗan juma ne da ɗan jummai. To dai yau gashi waɗanda ake ga ɗan juma ne da ɗan jumman yanzu sun doshi sati suna kashe juna. Don ba wai kawai akan ce ɗan juma da ɗan jumman ba, akan ce ɗan juma da ɗan jummai ne, kuma har abada ba za su yi yaƙi ba. To yanzu gashi dai ya tabbata ba ɗan juma ne da ɗan jummai ba, ya tabbata suna yaƙar juna, ya tabbata ba wanda ya kai su tsanan juna.
Kai kuma in kai musulmin gaskiya ne, to ya kamata ka duba wannan aya da Allah yake cewa masu tsananta gaba ga muminai su ne Yahudawa da waɗanda suka yi shirka. To sai kuma muka ga yanzu kai duk da kana ce kai musulmi ne, amma kuma ba su tsananta gaba da kai. Anya ba za ka tambayi kanka ba? Anya kai musulmin gaskiya ne? Sai ya zamo cewa kuma suna tsananta gaba da wasu, har suna kai musu hari, har suna kashe su. Anya ba zai tabbata ko wa'yancan ɗin su ne ainihin musulman gaskiyan ba? Ala ayyi halin, sai mu ce ma Allah mun gode da ya daɗa tabbatar da abubuwan da mu mun jima muna faɗa. Wasu ne ba su gane ba, amma yanzu alhamdulillah Allah ya yi sun gane. Kuma ba gorin hakan muke musu ba, a'a, da mu da su, wanda ya fi aiki, wanda ya fi daidai shine zai kuɓuta a wurin Allah, wanda ya fi kauce ma Allah ya fi saba masa shine Allah zai damka. Allah Ubangiji ka haɗa kan musulmai da yadda suke.
Amin.
Allah ka biya ma wannan al'umma ta musulmi bukatunta, ka kare ta da yadda take, ka kaskantar da kafirci da kafirai.
Amin. Amin.
Albarkacin manzo da Ahlul Baiti. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikas salam, mun gode, Allah saka da alkhairi. Sarkin yaki, na ganka, da Allah ka yi haƙuri. Lokaci ya kai, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Ka san kai memba ne a nan. Da mun so Shak Suleiman ma ya ƙare magana, to da Shak Dair ya zo muka kara shi kai. Da mun ce kira uku za mu ɗauki, don Allah ka yi haƙuri sarkin yaki. Kaji next time kai zan fara ɗauka. Ranar Asabar in Allah ya da muna tare da Sheikh Ali Abdulrahman, sa'an nan kuma ranar Lahadi ga Sheikh Suleiman, ga kuma Sheikh Malam Dahir, ga Sheikh Lamin. Insha Allahu za mu zo kan ci gaba ga magana ta ranar Gadir. Insha Allah za mu baka dama da yawa, insha Allah, ka yi haƙuri. To Sheikh zai mana ta'aliki, mana addu'a saboda lokacin fitan mu ya kai. Mun gode. Bismillah Sheikh. Me jama'a. Sheikh
To sarki zaki, kusan maganganun malamin mu Sheikh Tahir kusan sun yi kula da mata a rufe da su. Kawai ɗan abin da zan ƙara guda ɗaya ne. Al'umma su fahimci cewa lallai wayannan mutane Yahudu tun farkon zamani suke da ƙiyayya da musulunci da musulmai. Annabawa bayan annabawa har zuwa kan manzon mu sallallahu alaihi wa sallam su gushe ba suna gaba da adawa da bayyana da ƙiyayyarsu da yaƙarsu a duk lokacin da suka sami dama. Har yau har gobe haka suke, kuma har jibi da gata haka za su kasance. Me yake wazifa a kan mu musulmi masu shaida da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba tare da kallon ba ko ɗariƙa ko ɓangaranci ba, shine mu kai tare da duk wanda suka zalunta ko wane ne shi. Wannan ita ce wazifar da take kanmu, kuma shine saƙon da muke so mu isar zuwa ga al'umma. Kada da mun ba da ƙofar da su yi amfani da rabe-raben kawukanmu su cutar da waɗansu, su zalunce su a matsayinsu na Yahudawa, wa'yanda kuma a kowane irin matsayi suke, sunna ne ko shi'a, baƙaƙe ne ko farare, kowane irin uba ne. Musulunci bai yarda da goyon bayan zalunci da azzalumai ba a ko ina suke a duniya, gida da waje, baƙaƙensu da fararensu. Wannan ita ce koyarwa ta addinin musulunci. Da haka muna fata al'umma su zamanto wa'iyai, idonsu a buɗe, ƙwaƙwalwarsu a buɗe, su sa hankali da basira da ilimi da ƙwaƙwalwa da tunanin da Allah ya ba su, su bambance daidai da ba daidai ba, su gane gaskiya, su yi ƙoƙarin binta. Muna roƙon Ubangiji Madaukakin Sarki ya kasance tare da jamhuriyar musulunci da dukkanin masu goya mata baya. Allah ta'ala ya ba su nasara, Allah ya ba su kariya, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai da zalunci da zalimai.
Amin. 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 Amin.
Wannan shajara da ake ciki, Allah ta'ala ya ƙara nuna mana kunyatar waɗannan Yahudawa kamar yadda suka kunyata tun a farkon tarihi har zuwa yau ɗin nan.
Amin.
Allah ta'ala ya ɗaukaka musulunci a kansu, Allah kuma ya ƙara haɗa kanmu baki ɗaya, nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata.
Amin. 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 Amin.
Wannan makaranta Allah ya tsare ta, kiyaye ta da masu gudanar da ita da masu taimakawa a cikin ta baki ɗaya. Allah ya karɓi ɗan kaɗan da muke, ya sa ikhlasi a ciki, albarkacin manzo sallallahu alaihi wa sallama.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir